Rasulullah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. A yau 25 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama ta ce don Allah malam ya yi wa mijinta nasiha akan wata mata da yake tare da ita, ba shi da alaƙa da ita ta jini, haɗuwar bariki ce wai, amma ta zame mishi uwa, uba, aminiya, abokiyar kasuwanci. Komai da ita yake shawara, duk abin da zai yi, kayan abincinsu da waye duk ita take siya. In zai yi aure ma ita take haɗa masa wacce zai aura, daga baya a rabu dai haka. Sannan ta ce duk sanda ta ce za ta bar shi da Allah, sai ya ce ya yadda, ba wani abu, bai damu ba, kowace irin addu'a za ta yi. Ta faɗi matsaloli da yawa a kan shi, so shine take neman malam ya bata shawara.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan matsala ce babba gaskiya. A wani lokacin kuma idan aka kai zuciya nesa za ta zama ƙarama. Ya kamata maza su gane cewa ita mace tana faɗa kishi, kuma ba za a iya raba ta da kishinta ba. Tana da kishi, ba za a iya raba ta da kishi ba. Kuma yana cikin ƙauna ga mace kiyaye mata alfarmarta, kiyaye mata aurenta, kuma a kiyaye mata mijinta. Kada a bari wata ta shiga mata hakkinta, abinda ita ya kamata ta yi, amma ana zuwa ana yi da wata. Mutum ya riƙi wata mace wanda ba dangin iya ba na baba, abokin shawararsa, abokin mu'amalarsa, har irin wannan intimacy ɗin, haɗuwar kamar ta yawa saboda fitina. Da a ce ƙanwar uwarsa ne ko ƙanwar baban shi ne, wannan babu wata damuwa, ba za a ba ni sunan shi, ba za a ce akwai wani haufi da tsoro ba a ciki. Amma irin wannan alaƙa wanda babu dangi na uwa ko na uba a ciki, akwai fitina a ciki. Ta yadda kurin za mu iya haramta wannan abun, fitinar da ke gudana a ciki a tsakani. Ya kamata mijin ya ji tsoron Allah, ya nesanta kansa da mu'amala da irin waɗannan mata. Ba za a hana shi kasuwanci ba, kamar yadda ta ce suna kasuwanci, kasuwa saye da sayarwa, ba za a hana shi ya yi kasuwanci da ita ba, ba za a hana shi ya yi kasuwanci da ita ba. Amma dai ya kamata a yi taka tsantsan, a ce ko kayan abincinsa ita take saya masa, in zai aure ita take masa lefe, in zai kaza ita take masa kaza. Magana ta gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuma fitinar da za ta afku a ciki ɗin shine damuwar. Abu na biyu, ta ce in ta yi masa addu'a ko ta ce ta bar shi da Allah baya damuwa ko a jikinsa. To ko dai a ransa yana jin cewa ba abin da yake yi da wannan mata, kuma shi yana ganin wannan abin halal ne, ko dai haka ne, shi yana ganin ba wani abu yake ba, da haka in ma an ce an bar shi da Allah, yana ga ko an je wajen Allah ma ba abin da Allah zai masa, shi a nasa tunanin.
Tana nufin a wasu abubuwan ma.
Ok, a wasu abubuwan ma. Ok.
Komai.
To abu na biyu kuma, watakila Allah shirye shi, watakila yana da ƙarancin tsoron Allah. Ba lallai ma in ya yarda cewa zai gamu da Allah ba watakila, ko kuma ma kawai dai yana ganin ba wani babban abu ba ne dan an bar shi da Allah din. Ki masa addu'a Allah ya shirye da shi. Ina baki shawara, kar ki kashe aurenki da shi, a ci gaba da yi masa nasiha.
Inda hali a nemi wani malami da iya aminta da shi ko iya yarda da shi, ya zama suna mu'amala, suna ainihin wato gaisawa da shi, kuma ya nuna masa abin da yake ba daidai ba ne. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, yake cewa yana son ƙarin bayani akan al'ittiba yayin aikin umra. Wasu sun ce ana yin sa ne kawai a zagayen ukun farko na ɗawafi, wasu kuma sun ce ana ci gaba da yin sa har zagaye bakwai. So shine yake tambaya ya ake yin sa.
Abin da ake nufi da al-ittiba shine al-ishtimal ko kuma at-tawashshuh, kamar yadda ya zo a wasu al-alfaz ɗin. Idan mutum ya zo yin ɗawafi, yana cire kafaɗarsa ta dama, ya sauke ihrami, ya naɗo shi ta nan ƙasa. Na so in zo da ihrami don na yi shi aikace, amma wannan ya shafi maza ne kawai. Mutum ya cire kafaɗarsa ta dama, sai ya ɗaura ihramin haka ya rataya. Wannan shine al-ittiba. To shi wannan al-ittiba ana yin sa ne tare da sassarfa, tare da sassarfa. Kamar yadda in an zo ɗawafi, zagaye na ɗaya ana yi da sassarfa da gudu-gudu, zagaye na biyu haka da sassarfa da gudu-gudu, na uku ma haka, tare da wannan al-ittiba ɗin. To amma shi sassarfan zagaye uku ake yi. Yanzu ita tambayanta, wannan cire kafaɗan a iya zagaye uku ne, kamar yadda ramalu da sassarfan nan da ake yi a iya zagaye uku? A'a, zagayen ne da gudu-gudu ake yi sau uku, amma cire kafaɗa min bidayati tawaf ila nihayatihi, tun daga farkon ɗawafi har zuwa ƙarshensa, kamar yadda almajiran Imamu Shafi'i suka faɗa a cikin mazhabar Shafi'iyya, suka ce al-ittiba'u sunnatun fi kulli tawafin, dukkan ɗawafi gaba ɗaya da ake yin ramalu a cikinsa, to ana yin al-ittiba. Duk da wasu sun yi fahimtar cewa al-ittiba sunnatun fi kulli tawafin fihi ramal, wannan ne ya ɗauki hankalin wasu, sai suke ganin cewa kenan ɗawafin da ake sassarfa ɗin nan shine ake yi masa alittiba a mazhabar Shafi'iyya, amma at-tawafu alladhi la ramala fihi, kenan sauran ɗawafin na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai da ba a yin ramalu, to babu alittiba. Wataƙila wannan ne ya ɗauki fahimtar ta, ko kuma masu faɗa suke faɗa. To amma dai malamai sun yi bayani, suka ce alittiba'u war ramalu sunnatani fi kulli tawafin, wato duk wani ɗawafi wanda yake ɗawaful qudum ne, to da ittiba'i da ramal ya halatta, sunna ne. Wato ba dukkan ɗawafi ne ake masa alittiba ba, ba kowane ɗawafi ne ake cire kafaɗa ba, sannan ba kowane ɗawafi ne ake masa sassarfa ba. Ɗawafin farko wanda mutum ya zo aikin hajji ko ɗawafin farko wanda mutum ya zo umra, to a shi ne ake wannan sassarfa zagaye uku, ko kuma ake wannan alittiba a cikin dukkan wato at-tawaf ɗin. Ya zo a cikin maganganun malamai suka fassara, suka ce al-ittiba'u sunnatun fi jami'i tawaf, yin ittiba'i, cire kafaɗan nan, sunna ne a cikin fi jami'il ashwat, a dukkan zagayen nan gabaki ɗaya na dawafi. Amma bi khilafin ramali fa innahu sunnatun fi athalathati ashwat al'ula, kawai zagayen uku na farko ne ake yin wato arramal. To akwai abin da wasu gama garin mutane suke yi, wasu ma za ga suna da ilimi amma dai kuskure ne. Ka ga mutum gaba ɗaya aikin hajjinsa kafaɗansa a buɗe ne, wannan kuskure ne. Ko ka ga mutum a Arfa kafaɗarsa a buɗe, shi ma kuskure ne. Ko a Muzdalifa, yana abin nan, yana cire wannan ko a wajen sa'ayi. Wannan duk kuskure ne kamar yadda malamai suke faɗa, wanda wannan ba daidai ba ne. Haka ya zo a cikin mai Tuhfatul Ahwazi ya yi bayani, Allah ya masa rahama, wannan kuskure da mutane suke. Ibn Abidin yana cewa almasnunu al-ittiba'u, wato a qubayl at-tawaf, abinda aka sunnanta inji Ibn Abidin, ana fara ma naɗe kafaɗar ne in dai za a fara ɗawafi. Kamar yanzu alhajin da ya taho daga unguwarsu Kudai, daga unguwarsu ina ne a Makka, zai zo da abunan wannan ɗinsa a rufe, sai ya shigo cikin harami zai fara ɗawafi. Kuma na gaya maka ɗawafin shine ɗawafin umra, ɗawafin farko da mutum ya fara zuwa, ko kuma aikin hajjin ne, amma shine ɗawafi na farko da zai yi, watakila zai yi ifradi ko zai yi kirani, to shine ake yi. Kuma kar ka manta, duk ɗawafin da yake da wannan gudu-gudun to shine kawai ake yi. To kaga yanzu ɗawafin ranar sallah ba a yin wannan gudu-gudun, da haka ba za a yi alittiba ba da sauransu. Menene hikimar wannan gudu-gudun, arramalu kenan, da kuma littiba? Shine wato yana taimakawa wajen yin sauri, sannan kuma don a nuna wa kafirai Qurayshawa a wancan lokaci suna ta faɗa cewa an yunwa ta kashe musulmin Madina da suke tare da Annabi, da haka aka sunanta a rinka buɗe kafaɗa ana tafiya suna ganin ƙwanjin mutane. Yawwa, to wannan dai cikin hikimomi da wasu malaman suka faɗa, wani kuma ba wannan ba. Allah gane da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa sai dai a taƙaice, menene hakkin miji akan matarsa kuma da hakkin mace akan mijinta?
To wannan karatu ne mai Lakca ne mai zaman kanta, amma dai za mu yi ƙoƙari mu, insha Allah mu yi ƙoƙari mu taƙaice, ba za mu tsawaita ba, amma dai tana da amfani gaskiya, saboda ai yawanci ma maganganun da muke a nan, yawanci matsalolin ai na tauye hakkin ne.
Ce guda. Gaskiya ne.
Yawanci na tauye hakkin ne. Mata su tauye wa maza hakki, maza su ma su tauye wa mata hakki. Bari mu fara da wato su maza. Abin da yake kan namiji duk wanda ya aure akwai aiki a kansa. Na farko sun ce ai mura'atul i'tidal. Idan yana da mata fiye da ɗaya to yayi ƙoƙari ya daidaita tsakaninsu da kuma wato kulawa da hakkokinsu. Akwai daɗi ƙwarai aure sama da mace ɗaya, akwai sauƙi ga ita matar da kuma shi mijin, amma yana da haɗari ƙwarai da gaske. Cikin daidaito akwai abin da ya kamata mu bayani, injiniya na san za a yi tambaya wata rana, wanda yake da mata guda biyu ko guda uku. Mata ku fahimci wannan bayani. Wato ba shi ne ake nufi da adalci ba cewa duk lokacin da ya je ɗakin wata sai ya sadu da ita, sai an yi alaƙa ta sunna. Alaƙa ta sunna tana zuwa ne based on sha'awa da buƙata da kuma irin yadda macen ta shirya wa mijinta da kuma tsarin da take da shi. Yanzu macen da take ba ta da hali mai kyau, ba ta da ɗabi'a mai kyau, ba ta da sakin fuska, ba ta da mu'amala mai kyau, mace ce mai yawan fushi ko mai yawan ƙazanta, to da wahala namiji ya sha'awar kusantanta gaskiya. Zai zo dai ɗakin ta ya kwana ne kawai saboda hakki na kwana, amma alaƙa ta aure ba lallai ba. To ba za a zo a irin wannan yanayi mace ta turɓune, ba ta da hali mai kyau, ba ta da ɗabi'a, ba ta da jan miji jiki, ba ta da abubuwa na shari'a da aka shar'anta ta yi, ba ta yi ba, kuma ta sa ran cewa lallai miji sai ya alaƙa da ita. Da aka ki gane wannan. Kuma zai iya yiwuwa lokacin da aka raba kwana bai da lafiya wancan ɗakin, zai iya yiwuwa bai da sha'awa, zai iya yiwuwa ma lafiyarsa ƙalau kuma an ɓata masa rai. Sai ya kamata ku kula da wannan, ya danganta ga buƙatar mutum da kuma sha'awarsa ne da sauransu. Abu na farko yana cikin hakkin mace akan mijinta, inda hali in aka aure ta a mata walima, wannan mustahabi ne kamar yadda malamai suka faɗa, ko sunna. Abu na biyu, husnul khuluq, kyakkyawan hali. Lalle namiji ya yi hakkin matarsa ne a kansa, ya mata kyakkyawan hali tare da dukkan matan. Sannan malamai suka ce wa ihtimalil adha min hunna, lalle namiji ya rinka jurewa cutar da wato matan, cutar wanda matansa za su masa.
Sai suka ce liqusuri aqlihinna, saboda ita duk inda mace take tana da ɗan raunin hankali. Din da dai yanzu Turawa ba sa so a faɗi haka, kuma su ma mata 'yan bokon ba sa so a faɗi haka. Dan me za a ce suna da taurin, wato raunin hankali? Manzo Allah ya yi wasiya ya ce istausu bin nisa'i khairan fa inna khuliqna min dila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wasiya da matanku da alkhairi, ko muna muku wasiya da mata ku kula da alkhairi, ku yi haƙuri da su. An halicce su ne da karkataccen ƙashi, kuma mafi karkatan ƙashi shine ƙashin da yake saman haƙarƙari. Idan ka ce za ka miƙar da shi sai ka karya shi. Wani hadisi ne ingantacce. Wato shi abin da ake nufi da kafful adha ko kuma ihtimalul adha, wato abubuwa ne guda biyu: ka kare cutarwa da kuma ɗaukan cuta. Ka kare kar ta cutar da kai. To bai zai yiwu a ce mutum ya zauna da matarsa ba bata cutar da shi ba. Kafful adha bai zai yiwu ba. Ina so mutane su gane wannan wani karatu ne, amma ihtimalul adha ake so. Wa ihtimalul adha minhunna, namiji ya zama mai juriya, mai ɗaukan cutarwar da matan za su yi. Za mu zo wata mun samu dama mu faɗi hanyoyin da mata suke cutar da maza, amma dai ya kamata a gane yawa yawan mata suna cutar da mazansu. To ku maza hakkin matanku ne akan ku, ku rinka jurewa kuna ɗauke cutarwa. Sannan kuma a yi haƙuri da ƙarancin hankalinsu, attaish kenan wal ghadab. In an ce attaish, khiffatul aql. Lalle mace tana da attaishu. Attaishu wato ɗan ƙarancin hankali da kuma ɗan girman kai haka wani lokacin, da kuma fushi, suna da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri da matansa, yana zama da matansa su faɗa ya faɗa. Ka duba dai girman annabi, ka duba darajar manzon Allah. To amma yana yin haƙuri. Iktida'an bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Umar anna azwajan nabi sallallahu alaihi wasallam kunna yuraji'nahu wa tahjuruhu idahunna al-yawma ila al-layl. Ka duba Malam Umar yake cewa matan annabi suna su gaya masa magana ya gaya musu, ba wai batanci ko zagi ba, a irin ka yi magana kuma kai ma a faɗa maka magana.
Faɗi in faɗa.
Eh, faɗi in faɗa. Haka Umar ya faɗa, hadisi sahihi, kunna yuraji'nahu, in ya faɗa su faɗa su mai da amsa. Ka gane, duba girman annabi da daraja annabi. To ba ma wannan ba, Umar ya ce wa tahjuru ihdahunna al-yawma ila al-layl. Wallahi ana samu ɗaya daga cikin matan annabi ta ƙaurace masa kaf tun daga safiya har dare, ba za ta kula shi ba. Kaga ihtimalul adha ɗin kenan, mutum ya ɗauki ya jure cutarwa. Dole ne duk namijin da yake so ya zauna lafiya a gidansa to ya yadda fa gaskiya matarsa za ta cutar da shi, kuma ya shirya gadon bayan ɗaukan cutarwar da matarsa za ta masa. Duk wanda baya ihtimalul azabi zai iya zaman aure ba. To sai haƙuri. Hadisi ne dai mashhuri. Sannan abu na uku cikin hakkinsu, malamai suka ce an yi da'imaha wa yumazihaha. Lalle namiji ya rinka wasa da barkwanci da matarsa. Hajiya, ki gaya wa mijinki hakkinki ne a kansa ya rinƙe miki wasa, ya rinƙa miki barkwanci. Saɓanin wasu maza yau da suke turɓuna fuska, a waje ne zaka ga dariyarsu, amma a ciki kan bala'i suke. Wallahi kuna cutar da matanku. Lallai ya tabbata na Aisha ta kasance tana cewa kana yuda'ibu nisa'ahu sallallahu alaihi wasallama. Ya gaya wa Jabir dan Abbas, halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk. Aisha ta ce annabi yana wasa da matan shi. Kai ka kai annabi daraja ne? Ba kai annabi matsayi da ɗaukaka ba. Jabiru ya yi aure, annabi yake tambayansa wace irin mata ka aura? Ya ce ai bazawara ce. Sai manzo Allah ce ina ma da budurwa ne ka mata wasa ta maka wasa. Ashe ana so namiji ya rinka yi wa matarsa wasa. Wallahi wallahi maza, wallahi maza, da kuna kula da sunnan annabi a cikin zamantakewan ku da matanku, wallahi da ba a samu tashin hankali da hawan jini da kuke sa wa matanku Da mutuwar aure da ake samu ba. Yawanci rayuwar da ake ta rayuwa ce ta azaba, ana azabtar da matan nan a cikin gidajensu. Ku yi haƙuri, ba a so na faɗi wannan maganar, amma wallahi al'azimu haka take. In kuna bibiyan wannan karatu namu za ku gane lalle mata suna haƙuri kuma ana cutar da su. Tun da kusan shekara muna zaman fata wannan, babu wata rana da ba za a mana tambaya akan cutarwar da maza suke wa mata ba, bal ma su ne tambayoyin da suka fi yawa. Abu na huɗu kuma, amma wasan ya zama bi qadir. Haka Imam Ibn Qudama ya ce an yakuna zalika bi qadrin, kada wasa yayi yawa, kada wani ya ce an ce ayi wasa da mata ya je ta hauka ya ta shirme, saboda kuma za ta rena ka. Idan wasa yayi yawa to matar za ta rena ka, kuma 'ya'yanka ma za su rena ka. Shi yasa ya ce wala yanbasit fi da'abati ila an tasquta haibatuhu bil kulliyati inda al mar'a. Kada mutum ya wuce gona da iri wajen wasa da matarsa ta yanda wato kwarjininsa zai sauka a idan matarsa. Kenan Imam Ibn Qudama yana mana bayani cewa duk mijin da ya cika yawan wasa da matarsa, yawan wasa, wasan yayi yawa, to haibatuhu tasqutu inda zawjati, wato wannan kwarjininsa zai zube daga wajen matarsa. To lalle ya kamata a yi daidai gwargwado, kada a wuce gona da iri, don kada a ba ni sunan shi a samu matsala, kuma in matarka ta raina ka ba za a samu damuwa. Ya kamata mutum ya yi shi daidai gwargwado. Akwai riwaya daga Umar dan Khattab, wata rana ya zargi wani daga cikin ma'aikatansa, shi Umar kenan, sai matar Umar sai ta yi masa magana dangane da mutumin, sai take cewa ya Amirul Mu'minina, yaya me yasa kake fushi da wannan yaron naka ma'aikacinka? Me yasa? Yace ya aduwatullah, ya maƙiyar Allah. Ka san Umar akwai zafi, akwai yaji. Yace wa fi ma anti wa hadha? Sai ya ce ke ina ruwanki da shi? Kaga kishi ko? To shine aka ce Malam Umar, shi kuma Sayyidina Umar a duk sahabbai ba wanda ya kai shi kishi, kishin mata a gida. A wata riwaya irin abin ake cewa idan Umar ya ga namijin kuda a gidansa sai ya kore shi saboda bala'in kishi da sauransu. To mata na san suna yawan tambayanka, mijina yana zargi na, kishinsa ya yi yawa. To ku yi haƙuri, wasu mazan haka suke, suna da kishi. Tun ga Umar ma gaskiya yana da kishi. Yanzu fa ka duba fa, na san baka ma gane hadisin ba. Kawai fa faɗa yayi wa ma'aikacinsa akan wani abu, wai sai matar sai ta sa baki ta ce me ya maka kai masa haka? Sai ce ya maƙiyar Allah, ina ruwanki da shi, ashe kina da wata alaƙa ne da shi? Kaga yanzu ne bala'i za a yi ai. Tuhuma ta kake, baka yadda da ni ba ne, kaza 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 da sauransu. Yaya za a yi abin nan da sauransu? Ya ce fa sai daga baya kuma sai zo ya yi mata warkwanci, ya ce ina ma an ce la'u ba al'abu biki summa ta tutrakin, ke fa baki wuce abun wasa ba, in zo na yi wasa da ke in tafi in ƙyale ki. To a nan malamai suka ce a ashe Umar duk faɗansa da zafinsa kuma yana yin wasa da matarsa. To kuma nan ya nuna mata kuma kar ta shiga abin da bai shafe ta ba. Kaga wasu mata magana ta Allah suna da sa ido. A sa ido a kanka da direbanka, a sa ido a kanka da yaranka, a sa ido har ma a ta waya da wasu daban. Wannan ba daidai ba ne. Kina matar aure kina alaka da wasu mutane da maza mijinki yake da alaka da su, waye saki? Ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Abu na shida, wato a yi adalci wajen ciyarwa ba tare da gona da iri ba, kuma ba tare da yi musu ruwa ba. Hakkin mace ne akan mijinta ka ciyar da ita, sannan kuma kai mata adalci wajen ciyarwa, sannan kuma kada kai mata rowa. Bai kamata, ku ji larabcin inda Imam Ibn Qudama ya ce wala yanbaghi lirrajuli an yasta'thira an ahlihi bit-ta'am at-tayyib fa inna dhalika mimma yughiru as-sadr. Ɗabi'ar da wasu maza suke yi, mutum shi ya rinka cin abinci mai kyau, ya bar matarsa ba mai kyau ba, ko ya bar iyalinsa ba mai kyau ba, ya ce wannan ba daidai ba ne. Duk namijin da ya san yana zuwa a yanka masa lafiyayyen balangu da albasa da yaji ya ci ya ƙoshi, ya zo gida kuma ya ba su da miyar kuka da tuwon dawa ko masara, wallahi ya zalunce su. Ba ni na faɗa ba, Malamai ne suka faɗa. Hajiya, ki riƙe wannan, yana daga cikin hakkinki. Bai halatta ba namiji ya fifita kansa da abinci mai daɗi akan matarsa. Wata mata ta ce, wallahi malam, a gabanmu zai je ya siyo kaji ya shigo da shi gidan nan, ita ƙurmusa ƙashin nan ƙaƙaƙal ƙaƙaƙal ɓalɓal ya cinye, da kuma madararsa. Baran faɗi sunan madaran ba dan kar a ce na yi talla wa masu wannan kamfanin madara. Ta ce da shi yake zuwa. Ta ce wallahi haka za ki zo ki zauna ki tagumi, wallahi ko ƙashi bai zai bar miki ba. Haka mutumin nan zai naɗe takarda sai ce je ki jefar. Ta ce yanzu wannan mutum yana tsoron Allah? Na ce to hajiya, ni kam wani irin me zan iya cewa akan wannan? Maro ta ce marowaci na fitar hankali, bai da kirki. Ta ce ko yara ya barwa irin da safe ɗin nan su ɗan taɓa baya yi. Da haka maza, abin da kuke yi na ku siyo abu mai daɗi ku cinye ku ƙi ku ba wa matanku, wallahi zalunci ne. Wala yanbaghi lirrajul an yasta'sira, bai halatta namiji ya nuna fifiko an ahli bi ta'am at-tayyib, da abincin da yafi kowanne daɗi ba. Da wannan yana hura wutar ƙirji ya sa a yi fushi da bacin rai. Abu na bakwai, lallai mai aure, duk miji yana da kyau hakkin matarsa ne akan sa ya je koyo karatun haila, yaya ake haila, ya shi ke fara da hukunce hukunce, saboda ya za a yi ya yi mu'amala da ita. Ka duba abin mamaki, malamai suka ce ba wai matar ce fa za ta nemo ilimin hailar ba, a'a, kai ma namijin ka je ka tafi makaranta ka nemi ilimin haila. Yaushe mace take fara haila, yaya alamun jinin haila, yaushe ake kusantar mace, yaushe ba a kusantanta, saboda kar ka je ka afka mata tana ciki. Ita ma din akwai nata. Yace kuma lallai yana cikin hakkin mata yulaqinu al i'tiqadu sahiha akan mijinta, ka koya wa matarka aqida islamiyya. Haka zama muwahhidi mai tauhidi, Ahlus sunna wal jama'a, matarka kuma yar bid'a ko mai bin bokaye ko wacce take tana saban Allah da barna da ta'adi, kai kuma ga ka ustazu kullun kana masallaci. Karka yadda. Lallai ya ce wa yuzilu an qalbiha kull bid'atin in kanat, lalle kai ƙoƙarin ka kori dukkan wata bid'a da take zuciyar matarka idan akwai bid'a a tattare da ita. Kaga ashe hakkin mata ne akan mazajensu su koya musu sunna, hakkin mace akan mijinta ya koya mata sunna. To wannan in ta je ta aure dan bid'a kuma fa. To shi yasa ake cewa ku daina, kar ku aure yan bid'a, ku aure yan sunna, saboda an ce hakkin mijinki a hakkinki akan mijinki ya koya miki sunna. Dan bid'a kuma ya kas sunna yake, Allah ya shirya da shi. Sai dai in zaki aure shi wataƙila dan ki koya masa sunna din maimakon ya koya miki. Bayan wannan yana daga cikin abubuwa masu wato muhimmanci a cikin hakkokin tsakanin ma'aurata, a idan yana da wasu matan ba ita ba, to ya adalci tsakaninsu fil mabiti wal ata, wajen kwana. Kar wata a bata kwana 5, wata a bata kwana 3, kar wata a bata kwana 2, wata a bata kwana 1. Ko da matarka ta bata maka rai, kai namiji baka da hakkin ka ƙi ka kwana a ɗakin ta, ka je ka kwana a ɗakin ƙawarta. A'a, ka je ɗakin ka kwanta amma ka juya mata baya. Tana zuwa wurin ka ce tashi tashi ki fita, ba ni wuri. Ko in ta ko kan gadon ka koma falo ka je ka kwanta don ka ladabtar da ita. Wannan ba laifi ba ne, me ba dukan ta kai ba zagi ba, amma don ka nuna mata kana cikin fishi. Amma mutum ya ƙaurace, ya ɗauki hakkin matarsa ya kai wa kishiyarta, wallahi ba kai adalci ba kuma baka nemi zaman lafiya ba. Akwai wanda in ransa ya ɓaci gaba ɗaya sai ya ɗauke wuta ya daina zuwa gida, a ta neman sa a rasa. Ko kwanan nan an yi mun fata akan wani kwanansa 9 ya ƙi dawowa, ta yi kuka ta ba da haƙuri ya ƙi dawowa. Wannan ba daidai ba ne. Sannan fi wal ata, wajen bayarwa, lallai duk wanda zai ɗauki wani abu ya bayar, hakkin mace ne akan mijinta. Dan na magana ne akan miji yanzu. Yawwa, fil ata, lallai duk kyautar da zaka bayar to ka ba su iri ɗaya. Kar wata ka bata mota, wata kuma ka zo ka bata a keken ɗinki. Kar wata ka sai mata gida, wata kaza kaza. An yi fatawa wani wai ya ƙara aure, wai don ya kwantar da hankalin matarsa, wai sai ya ce babban gidansa fa, gidansa da yake da babba, wai ya ba matar kyauta, wai uwar gida. Dan Allah ka duba wannan. Ai ta abubuwa ba a tuhuma, ba a bincikan malamai. Ai yanzu tunda matar ka biyu, ai ba ka da hakkin ka ware wata ka bata gida. Ya za ka ce ka ba wa uwar gidanka uwar gida wai saboda tana da yaya? To mutuwa kai ne da kai rabon gado? Ai tunda matarka ne, wannan gidan in ka mutu tana da gado a ciki, kuma 'ya'yanta suna da gado a ciki.
Da haka abinda wasu daga cikin ku suke yi su ware, sai mutum ya ware uwar gidansa ya ba ta kyauta, ko ya ware amaryarsa ya ba ta kyauta, wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. To amma akwai wani abu da mutum zai iya nuna fifiko tsakani, kamar idan ka ce duk wacce ta kyautata mun zan kyautata mata. Ka fahimce ni? Ma'ana wata musabaka ne ka saka, wallahi duk mai tsafta a cikin ku Allah ya sani zan biya mata umra. Wata ta zama kazama, ballagaza, su su su, wata kuma ta kula ta bika. Ko kuma ka ce duk wacce take wanke min mota, to duk ranar girkin ta zan ɗauke ta, za mu fita mu je mu sha ice cream. Akwai abubuwan nan na bakin titi ban ƙararru haka. Ka ce za mu je mu ɗauko mu sha madara mu abin nan. Me? Saboda kina wanke min mota kina gyara mu abubuwa. To ka yi haƙuri malam injiniya, ka san yanzu akwai wasu mata da wasu shirye-shirye da ake a gidajen rediyo na fitina. Wai ana nuna wai mata yanci. Yanzu in sun ji wannan maganar ta na cewa wai ta wanke wa mijinta mota, ina jin sai sun zazzage ka kai kanka mai karanta tambaya. Ballantana ni. To amma abu ne mai kyau wallahi, duk matar da za ta wanke wa mijinta mota yayi kyau. Ta fito ta saka niƙabinta ta rufe jikinta ta watsa ruwa. Kowa cikin gida. To me laifi a ciki? Me laifi kyautata ke ba yanzu in ya miki wanki ba za ki ji daɗi ba? Yake miki wanki, yake miki kaza, in ba ki da larun kina lura ba yana kai ki asibiti ba? Ba kina ma aikensa ba, kina son wani abu ya je siyo miki, duk ba kyautatawa ba ne ba. To duk wanda ya sa matansa musabaka cewa idan kina min kaza zan miki kaza, to in wata ta yi yayi wa wata to bai saba Allah ba. Ko kujeran Makka ce wacce take min biyayya a cikin ku, wacce ba ta ɓata min rai a cikin ku, wacce ba ta sa ni bakin ciki da ɓacin rai a cikin ku, na yi mata alkawari ni ban zaɓi kowa ba, duk wacce take rabanta ne in dai tana yi to tana da kujeran Makka bana. Wata ta gasa ka kamar yadda ake gasa masara, ta ta maka bala'i, ta shuka maka bakin ciki da bacin rai. Wata kuma ta ta ladabi da biyayya, karɓi fasfot ɗinta kawai ka je ka yanka mata biza. Amma ba a bata da yunwa ba. Abin da yake na wajibi na dolen dole a gida, ko ta kyautata ma ko bata kyautata maka ba dole ka ciyar da ita, ko ta kyautata ma ko bata kyautata maka ba dole ka bata wurin zama. Ban sani ba ko maza suna fahimta. To wannan yana da sauran abin nan sauransu. Sannan ya ce lafil wat'i wal hubbi, ko lafil hubbi wal wat'. Wannan adalci da aka ce namiji ya yi wa matarsa, adalci da aka ce namiji ya yi wa matarsa da sauran mata, to ba wai fa a wajen saduwa ba. Kada wata ta ce a ka je ɗakin wance kana awa 2 a tare da ita, wance kuma kana mata kaza. A'a, Allah bai ɗora wa namiji sai ya yi adalci wajen saduwa da alaƙa da matarsa ba. Sannan soyayyan nan fa dole ne namiji ya ji ya fi son wata a cikin matansa. Wasu suna iya daidaitawa, wasu kuma ba lalle su iya daidaitawa ba. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa da sauransu. Dan wannan dan wato namiji ba zai iya mallaka wannan ba. Sannan aka ce yana cikin hakkin mata akan maza, idan mutum zai yi tafiya to ya ƙuri'a a tsakaninsu. Duk wanda yake da mata guda biyu ko uku zai yi tafiya, zai je Abuja, zai je Umra, zai je Dubai, zai je ina ne, to yayi ƙuri'a a tsakaninsu. In kuma sun yi maslaha, hajiya ke ce babba ki fara zuwa, in an dawo ni a tafi da ni, to babu damuwa. A ke amarya je ki, ni ina da yara zan kula da su, to babu damuwa. Amma in kowa ta ce tana so, aqra'a baina nisa'ihi, lallai in dai zai tafi da wata, kai ko yaƙi ne ma wallahi, kaga yaƙi faɗa ne ko? Ai malam ita fita fa da mace babban harka ce. Mata wai ka ɗauki wance ku fita da ita, wallahi ko zuwa kai haka kurin baka mata magana ba, in dai ka sa ta a gaban motar nan kuka fita, wayyo ai ana ta da hankali a ciki. Da haka duk wacce rabanta ya fito shikenan kawai sai a tafi da ita. To waɗannan su ne abubuwa a taƙaice a wanda ya kamata mu faɗa dangane da hakkin mata akan mazansu. Wannan na mata akan maza ɗin shi kuma wani lokacin ka sake yin wata tambaya. Zan ƙarasa, akwai mata masu fanɗarewa, masu kaucewa mazajensu. Lalle mutum ya ladabtar da mace idan ta fanɗare masa, ta bar ƙa'ida ta hanya, kuma ya yahmilu ala ta'a aka ce, ya ɗora ta akan yi wa Allah da'a qaharan a dolen dole. Duk matar da ta fanɗare wa Allah, ta fanɗare wa miji, to miji ya ƙoƙari duk yanda zai dawo da ita, ɗora ta akan hanyar Allah, kada ya bata ta lalace, kar ta je ta shiga wuta. Ya mata wa'azi bil wa'azi wat takhwifi, ya mata wa'azi kuma ya tsoratar da ita.
Idan kuma bata yi ba, to hajara fil madja, ya ƙaurace mata fil madja, ma'ana a wajen shimfiɗa ya ƙaurace mata. Iya cikin ladabi da namiji zai yi wa matarsa shine ya ƙaurace mata kuma ya juya mata baya idan ya zo saduwa da ita. Akwai a ladabi na jima'i, shi ma hakki ne na mata akan mijinta, ya fara da bismillah in zai kusance ta. Sannan ana so idan za a yi jima'i kar a kalli alƙibla, al-inhirafu anil qiblati. Wannan yana da muhimmanci maza su gane. Na farko ambaci Allah, ayi bismillah, a daina barin maza suna afka mata ba sunan Allah. Ke ma ki rinka sa shi ya rinka ambatan Allah, in baya ambata a sa shi ya ambaci Allah, ke ma ki ambaci Allah. Sannan kuma a daina jima'i ana kallon alƙibla. Sannan kuma ana so namiji ya lulluɓa da shi da matarsa idan za su yi sunna ta auratayya, kamar yadda malamai suka faɗa, an yi taghatta huwa wa ahluhu bi thawbin. Sannan kuma kada a yi tsirara zikitir gaba ɗaya, ko da a ɗaki ai mala'iku suna kallon ku, ko kuma in ce mala'iku suna kaucewa, amma dai ai shaidanu suna ganin ku, kuma Allah ma yana kallon ku. To ana so kada ku yi tsirara ga baki ɗaya. Sannan kuma ana so namiji hakkin matarsa ne a kansa an yabda bil mulatafa wal muda'aba wad damm wat taqbil, ya rinka wasa, ya rinka ainihin wato sumbantanta, kuma ya mata dai kubla, kamar yadda malamai suka faɗa. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce an so a yi alaƙa ta auratayya ranar Juma'a, duk ranar Juma'a. Wa minnal ulama'i man istahabba al-jima'a yawmul juma'ati. Daga cikin malamai akwai wanda suka so suka ce in za a alaƙa a rinka yin ranar Juma'a. In ta kama mutum zai yi alaƙar auren, to ya rinka zaɓar Juma'a. Wannan ra'ayi ne na malamai, ko ba haka ba ne ba? Idan kuma kowace rana ma yayi, to wannan babu damuwa da sauransu. Wannan dai shine abubuwan da za mu kula. Sannan kuma ya guje ta idan tana cikin al'ada, kada ya kusance ta. Sai a yi haƙuri mai tambayar, dan kan mu cinye ki cinye lokacin gaba ɗaya. Wani karin kuma sai a yi tambaya akan hakkin mata akan mazansu. Mu je malam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana neman ƙarin bayani akan zumunci, sannan me ake nufi da yanke zumunta, sannan da suwa da suwa ake sada zumunci.
Abin da ake nufi da zumunci shine silatul rahim. Mu a wasu muna cewa sada zumunci ko sada zumunta, wato mutuntaka, kyautayi. A cikin zumunci akwai gaisawa da juna, akwai zumunci a cikin zumunci akwai taimakon juna, a cikin zumunci akwai ziyarar juna, akwai zumunci bugawa juna waya, a cikin zumunci akwai ƙulla alaƙa tsakanin 'ya'ya, a cikin zumunci akwai kyautata maƙotaka. Wannan duk yana ɗaukan ma'anar zumunci. Akwai gaida mutum idan baya da lafiya, yi masa jaje idan masifa ta same shi, zumunci ne. Sannan kuma yi masa albishir da godewa wa Allah idan alheri ya same shi. Duk wannan ana ce da shi zumunci. Da wa ake zumunci? Kowa ma ana yin zumunci da shi, amma wanda zumunci ya fi ƙarfi shine wanda yake akwai jini tsakani, akwai dangantaka ta jini, shine silatul rahimi. Shi wancan watakila makotaka, zaman gari, aiki ya haɗa ku, ba za a ce ba za ka yi zumunci da shi ba. Za ka yi zumunci da shi al'adance kuma za ku samu lada. Amma wanda yake akwai jini a tsakaninku, akwai dangantaka, to haƙƙo a kadu, haƙƙinsa ya fi ƙarfi. Shi yasa ko zakka ma aka ce in ka zo bayarwa, da ka ba wani bare wadda ba danginka na jini ba, to gwanda ka ba wa danginka na jini, za ka samu ladan zakka kuma za ka samu ladan sada zumunci. So wannan dai shine. Kuma sada zumunci abu ne mai kyau. Manzo Allah ya ce arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ahu qata'ahu Allah. Zumunci yana rataye ne akan arshin Ubangiji. Zumunci yana cewa duk wanda ya sada ni, Allah tabaraka ta'ala ya sadar da shi da rahama ta, wanda kuma ya yanke ni, Allah ya yanke shi. Da haka ku rinka sada zumunci da danginku da yan uwanku da kuma abokananku da ƙawayenku duka, da maƙotanku ma duka, da abokanan aiki, duk ai zumunci. Amma na gaya muku, wanda jini ya ƙulla, to wannan akadu ya fi ƙarfi ƙwarai da gaske. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekara ya ta 5 da aure, suna zaman lafiya da mijinsa, sai jarrabawa ta same ta ta rashin lafiya. An je wajen malaman sunna sun ce sihiri aka mata.
Na Farraƙo. Sun karɓi magani a wajaje da yawa amma har yanzu ba sauƙi. Sun ce babban matsalar ma shine idanunta sun rufe ba ta gani. Shine suke neman addu'a a wajen malam, kuma kowace addu'a za a ba su.
Muna roƙon Allah, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita, mu ma dukan mu Allah ya ba mu lafiya kuma ya kare mu da masifar sihiri. Insha Allah injiniya, wata rana ya kamata mu bayani akan sihiri da yawa yawan sihirce sihirce da suke faruwa. Sihiri yayi yawa a cikin wannan al'umma wallahi. Ba musulmi ba kafiri ba waye, kowa ma sihiri, Allah dai ya sauwaƙe kawai. Alamu yana nuna wannan ɗin sihiri ne. Na farko ku yi haƙuri, shi sihiri yana da ɗan wahalan sha'ani kuma yana buƙatar lokaci, warware shi na buƙatar lokaci gaskiya. Ko yanzu dab da zan taho ɗin nan wani mai sihiri ya kira ni, an mai sihiri, abun ba daɗi, lalata masa arzikinsa, duk abin da ya taɓa ya lalace, haɗa shi faɗa da iyalinsa, a ta jifansa, abubuwa dai ga sunan fitintinu, ya rasa inda zai sa kansa kamar ya mutu. Na ce kai haƙuri, ya ce kuma duk azkar ɗin da ake ni fa ina yi. Na ce kai haƙuri, jarrabawa ce, kai haƙuri, jarrabawa ne, kuma ku yi haƙuri, jarrabawa ne. Ku daɗa samun malaman sunna ɗin, ku ci gaba da kasancewa da su, za su ci gaba da baku magunguna. Kuma daga cikin babban abin da yake karya sihiri, karanta suratul baqara. Manzo Allah ce iqra'ul baqara, ku rinka karanta suratul baqara, la yastati'uhu al-batala. Duk wani matsafi mai sihiri bai isa ba, bai isa da baqara ba. Babban maganin karya sihiri karanta suratul baqara da fahimta, musamman kullum a rinka sauke ta, da kuma karanta fatiha a ruwa ana sha, da kuma falaki da nasi ana tofa a jiki ana shafawa. Allah ya ganar da mu, Allah ya tsare mu.
Amin.
Ya ba su lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa akwai yayar mahaifiyarsu, so ta nuna a fili ba ta son su, ‘ya'yanta ta fi so. Tana nuna musu, ta nuna wa kanwar, ita kanwar kenan, ba ta son ta da ‘ya'yansu, wajen shekarar su 5 kenan ba mu'amalar kirki. Idan sun je wajenta sai ta faɗa musu maganganu, idan kuma ba su je ba sai ta ce dan suna da kuɗi ne. Sun ce dai hasada ne da ita, to ya za su yi dan Allah, wace irin
Su ci gaba da kyautata mata a matsayinta na Yayar mahaifiyarsu tana da haƙƙi, ko ƙanwar mahaifiya ko yar mahaifiya tana da haƙƙi.
yayar mahaifiyarsu.
Su kau da kai ga duk abin da suke musu, yi haƙuri, lokaci ne. Galiban za ta riga su mutuwa galiban. To me na faɗa da wanda zai riga ka mutuwa? A yi haƙuri, ɗabi'arta ne, halinta. Yanzu a yi mata nasiha, a yi mata nasiha in za ta ɗauka, in ba za ta yi ba kar ku yadda ku yanke zumunci, ku ci gaba da kyautata mata. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa aurensa da mijinta shekara 6, ta ce ya auri mata 4, amma ta ce ba mu'amala aure a tsakaninsu. Idan ta ce ba shi da lafiya sai ya ce shi lafiyarsa ƙalau. Ta ce idan ya ɗauki ciki ba zai, in ta ɗauki ciki ba zai ƙara wata mu'amalar kirki da ita ba. Ta ce kuma tana kwalliya, tana tsafta, shine take neman malam shawara ya bata ya za ta yi.
Na farko dai ta yi ƙoƙari ta bi hakkinta ta hanyar lalama da sulhu da kuma bayani da hankali zai iya ɗauka. Na sha faɗa injiniya, wani lokacin irin waɗannan fatoyi suna buƙatar a duba ɓangarorin guda biyu. Duk lokacin da kaga miji yana ƙaurace matarsa, a ce mace daga ɗaukan ciki miji ya ƙaurace mata sai ta kwashe wannan watannin ya dawo mata. Wataƙila ko ita tana da matsala ita ma. Kar ka manta akwai matan da in sun ɗauki ciki suna da yawan lolayi, akwai masu yawan ƙazanta, ba ta kula da jikinta, ba ta tsaftace kanta, shi kuma wataƙila mai ƙyama ne, da ya je ya afka mata a wannan yanayin gwanda ya guje ta. Ba mamaki wannan ne mai uzuri. Ba mamaki kuma wani sihirin ne yake da shi cewa kar ya yadda ya kusanci mai ciki. To sai an bincika. Ba mamaki kuma ba ita kaɗai ba ne, yana da wasu matan kawai.
Su huɗu.
To ka gani ko? To kaga yana zuwa biya buƙatarsa ne a wajen wasu matan nan, kuma ya shiga kinta ya zalunce ta. Dan ba inda shari'a ta ce a ƙaurace wa mai ciki. Ya za ta yi? Yanzu dai mun ba ta fatawa, an shiga hakkinki, ya kamata ki bi hanyar da ta dace ki karɓi hakkinki, ki je ki zauna da shi. Mai gida, dan Allah wani abu nake yi ne, akwai ƙazanta a gaya mun gyara. Halina ne bai da kyau kake ladabtar da ni, dan Allah na tuba zan gyara. A'a, wani ra'ayi ne kake da shi ina so in sani. Akwai wani dalili, lalle ki matsanta masa ya gaya miki dalili. Idan bai gaya miki ba to ki gaya masa ya zalunce ki, ya zalunce ki, ya zalunce ki, ya shiga haƙƙi. Ya yadda Zai tsaya gaban Allah ya baki hakkinki a kiyama? In bai yadda ba, to ya sauke miki haki. Idan bai yi ba, ki hada da iyaye, don wannan zai iya yiwuwa ya kai ki ga halaka, ko in kin biya son zuciya ke ma ki je ki barna a wani wuri. Wallahu alam. Sai mun ji ki insha Allah karo na gaba, bayan kin je kin bi wannan shawarwari, mu ji ko me zai faru daga baya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wani azkar ake karantawa bayan gama sallar nafila? Wai ana yin sai istighfari ne wannan astaghfirullah?
Asali wannan azkar da ake yi, du'a'ul ibada, ana yi ne bayan sallar farilla.
Astaghfirullah.
Ana yi ne bayan sallar farilla. Amma akwai addu'o'i da annabi yake bayan ya gama nafilfili mana a sallar dare. Normal addu'o'i annabi yana yi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma normal nafila mutum yana iya yin addu'a, ya daga hannu ya roki Allah ko bayan nafila, kamar yadda wasu suka halatta. Wasu kuma suka ce zai yi normal addu'a, ya yi istighfari, ya yi talatin salatin annabi ba a hana ba, ya yi tasbihi ba a hana ba, tunda shi ai zikiri waɗannan askar ai lokacin su a buɗe yake, ba cewa akai dole sai lokaci kaza ba. So zai iya duka waɗannan askar ɗin bayan ya idar sallah farilla. Eh, Allahumma anta salam wannan ta bayan farilla ne. Eh, na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana yin al'ada kwana 3, to idan jinin ya ɗauke, ko awa nawa za ta yi ta ce ba zai dawo ba, amma tana yin wanka sai ya dawo. Ta ce wani lokacin ɗauraya ce, wani lokacin kuma har da gudan jini. So shine take tambaya, wannan sallolin da suke tsakani za ta rama su ne ko kuwa?
Wato mata ya kamata ku gane, kawai mace ta gane wai kwana nawa take yin al'adarta, kwana 5 ko 6 ko 4 ko 7 ko 8. Yayin da ta san al'adarta kwana 8 take yi, sai jini ya zo mata kwana 3, sai ta ga bata gan shi ba, ai ba ɗaukewa yi ba, ya tafi yawo ne, ya tafi hutu ne, ta haka zai dawo. Sai ta shirya ta je ta wanka. Ke da kin san baki gama kwana 8 ɗinki ba, me kake je ki wanka?
Ita kwana 3 ne.
Ma'ana jinin kwana 3 yake yi.
Eh.
To shikenan. To kaga yanzu ta riga ta san kawai jininta in ya kai kwana 3 ta gama ko?
Eh.
Shikenan, in ta ga alamar ɗaukewa sai ta yi wanka. Wannan wanda i dawo ɗaurayar, wani asufura wal kudura ake ce da shi.
Eh.
Datti ne da ɗauraya yake zuba, wannan ba jinin al'ada ba ne, baya hana komai. Za ta ci gaba da mu'amalarta kawai, ta ci gaba da sallarta, ta ci gaba da mu'amalarta. Amma idan har kwana 7 yake, sai ta yi kwana 2 ko ta yi kwana 4, kawai sai ta ce ya ɗauke, sai ta yi wanka ya sake dawo, to daman bai tafi ba. Daman bai tafi. Kamar mace mai jinin haila, mai jinin, mai sunan jinin haihuwan nan, jinin biki.
Eh.
Mace mai jinin biki ne, kwana 40 take ta sani, kawai ya sati ɗaya sai ta ga alamar ɗaukewa, kawai ta je kama wanka. Bayan kwana ɗaya sai dawo, to ai daman bai ɗauke ba, yawo ya tafi kawai ya dawo ne. Yanayi ne kuma yake kawo jinin. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa, my wife has a job. She doesn't usually ask for money. She takes care of the children. She only asks when she doesn't have money. So he said, I sent the money. Why is it a bad thing or a good thing?
Shi wannan bawan Allah da turanci yake tambaya, yana da mata kuma tana aiki, amma fa ba ta tambayansa kuɗi sai in ta shiga matsi ko?
Eh.
Idan kuma sai in ta tambaye shi yake bata.
Yake bayarwa.
Idan ba ta tambaya ba zai bayar ba. To ya dai faɗa abin da ke faruwa. To yana tambayan wannan daidai ne ko ba daidai ba ne? Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ko da mutum matarsa tana aiki, to larurorin yau da gobe na ainihin wato da Allah ya ɗora wa miji, ko miliyan 1000 take ɗauka a wata, dole sai ka yi. Ba ruwan Allah da aikin matarka. Wannan aikin hakkin wajibi ne, sai dai inda kanta ta sariyar ta ce ta haƙura, za ta yi maka hidima, za ta taimake ka, wannan babu laifi. Amma mutum ya ƙi tura mata kuɗi, ya ƙi bata kuɗi saboda tana aiki, aikinta daban ai, hakkin ta kuma da yake kanka shi ma daban. Don haka wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Our brother is asking on a situation whereby he has a wife, he is working and she is also working. Two of them are working. Maybe she's a civil servant as Him, maybe he is also a civil servant or a businessman. But the habit of his wife is that she is not usually asking him a money or amount of money to take responsibility of the house or of the children and so on and so forth. But he usually not, he's not in a habit of giving her money except when she asks him. If she asks him, so he will give her the money, the amount she demanded. But in a situation whereby the wife does not have, never ask him, he will not give him, he will not give her any kobo. He is asking, what is the ruling of Sharia on this? Is he doing good or bad? I answered, saying that he is doing bad. The responsibility of your wife is on you, on your neck, even if she is working, even if she is earning 100 million. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم أنفقوا عليهن. These are some injunctions from the Holy Quran and Hadith that they are saying that it's compulsory to take care of your wife, feeding, giving her a place that she's going to sleep, and so on and so forth. The habit of some people who they are behaving like that. If his wife is working, he is not taking the responsibility of the house. It's haram. No, you have to take all responsibilities of your house. There's no any dalil or any injunction or any authority in Sharia that allowed you to leave the responsibility of your house on your wife when she is working. But in a situation whereby she herself, she decided to help you and to give her contribution to you in running the affairs of the house and the responsibilities which are on you, on her own, she decide and she choose to help you, this is halal. But you say that you are not giving her any kobo except she asks you. No, you have to give her. You have to give her. Even if she does not ask you. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita tana aiki a wata ƙasa, takan yi wata 6 bata zo inda suke ba. To idan ta zo hutu wata ɗaya take, amma sai an yi rabon kwana da uwar gidan shi. Sannan ta ce idan suka tattara suka tafi garinsu, wani gari ne na daban ban da garin da mijin yake, in suka je hutun sallah haka wani lokaci, to tana da gida a can, a gidan tsohon mijinta wanda ya rasu. Sai ya ce wai shi baya zuwa gidan tsohon mijinta, ba zai je ba, sai ya tare a wajen uwar gidan shi. Haka haka ce da take tambaya.
Tayyib. Na ɗaya, wannan abubuwan suna faruwa kwarai-kwarai da gaske, wanda ya kamata gaskiya maza ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Akwai mazan da, malam, matansu kawai suke juya su a gidajensu, ba sa tuntuɓan shari'a, ba sa bincike. Yanzu daidai ne matarka tana aiki a wata ƙasa, a shekara kurin wata ɗaya take zuwa,
Wata 6.
ko wata 6 sau ɗaya take zuwa. Wancan kuma kullum kuna tare da ita, ɗan hutun da ta zo kuma sai kun raba kwana. Tilka idan qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci. Illa iyaka sai dai in ita ta yadda, ita matar, ka fahimta, ita ta aminta, ko kuma wataƙila an ga mai sanyin rai ne ko mai ba mai magana ba ne, kawai ake twisting hakkinta, ake cinye mata hakkinta. A irin wannan yanayi babu wani maganar rabon kwana. Kurin in kin zo ya miki hutunki, kamar yadda wacce take da shi wata 5, ke kuma kina da miji wata 1, haka rabon ya tashi ai.
Shikenan.
Waccan ta riƙe miji wata 5, ke kuma a na shidan kin zo, ba sai a bar miki miji ba? Wannan in dai daidai ake so a yi, to abin da mijin ne ya kamata a yi kenan. Sai dai in ke a karamcinki kina ga mijin ya miki yawa a wata ɗaya, Kya ɗan ɗaga masa ƙafa bayan sati ɗaya ya rinka zuwa, ko bayan kwana 3 ya rinka zuwa, ki ɗan bata kwana ɗaya ke kuma. Kar ki zama cinye du. Amma dai in dai daidai ne, to lalle ya kamata a baki kwanakin nan duka. Sannan lokacin da kuka tashi kuka tafi wani gari, ai dai mijin dai shi ɗin ne dai. Bai kamata a ce ya riƙe ya tare kwanakinki ya je ya koma wani wuri ba. To amma a nan gurin malam, mijin shi kuma yana da uzuri. Uzurin shi ne shi bai zai je gidan tsohon mijinta ya kwana da ita ba.
Ta ce kuma bai bata wani gidan ba ai da za ta zauna.
Ayya, to yanzu na gane.
Yauwa, ta faɗa.
Ayya, ayya, to ya cuce ta. Ya shiga hakkinta. Ya shiga hakkinki. Hajiya, ki yanke wannan tambayan ki je ki kai masa, na miki izini. In bai gamsu ba a kira ni a waya in kora mai jawabi. Wallahu ta'ala alam. Allah ya mana afuwa.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana son wani bawan Allah kusan shekaru 3 saboda kyawawan halayensa da tarbiyyar gidansu. To tana ta istikara dai neman zaɓin Allah, amma dai son shi baya raguwa sai ƙaruwa ma yake. Ta haɗu da wasu samarin guda har biyu, duk dai ba su shiga ranta ba. Sai ta yanke shawara, sai ta faɗa masa ta ce tana son shi. Sai ce mata wai yana da budurwa, amma kada hakan ya sa ta daina masa magana ko ta alaƙa a tsakaninsu ta yanke. Idan aka yi kwana 2 takan kira shi su gaisa, shi ma yana kiranta. Shi ne take tambaya wai shin ya fara son ta ne? Ko kuma
Ni za ta tambaya?
Kai take tambaya.
Ni za ta tambaya?
Ta ga yana ɗan kiranta bayan kwana biyu.
A'a, ni fa irin wannan tambayoyi da mata suke, ni fa gaskiya wato magana ta Allah ni bana son wannan wace irin mata ne wahalalliya wannan mata.
Wai ya fara son ta ne ko baya son ya wulaƙanta ta ne? Ko kuma dai shi ne mafi
To bari mu yi haƙuri, ya za mu yi tunda muka buɗe ƙofa muka ce su tambaya ma ba su ansa ai.
Shine Shi ne take tambaya malam da Allah ya bata shawara da kuma addu'a ya za ta yi, tana cikin damuwa.
Na farko ita istikhara fa kafin mutum ya choosing ne, kafin mutum ya zaɓa yake istikhara gaskiya. Yanzu kaga wannan ta riga ta zaɓa ai. Kin riga kin zaɓa, kin riga kin zaɓa mijinki da kike so ki aura, kin riga kin zaɓa. Da haka duk addu'ar da zaki ji shi kike so. Ka ji ɗaya? Abu na biyu, ina baki shawara. Da kika buɗe baki har kika yi haƙuri a matsayinki na mace, ke ya kamata a nema. Kika ce kina son sa duk da ba haramun kika yi ba. Kuma ya gaya miki yana da wacce yake so, ai ya gama zance. Ai ya gama ba da ansa. Duk macen da ta zo ta ba da kanta ko soyayyarta ta miƙa wani ya ce mata shi fa yana da wanda yake so, wallahi ki haɗa kayanki ki ƙara gaba. Kuma ya riga ya yanke miki hanzari. Kawai yana da wadda ta fi ki a wajensa. In kina da zuciya kya koma, yanzu mata yanda suke da kishi, ya ce miki yana son wata har ki daɗa komawa, kuma har ki zo wai ke kike kiransa wai duk bayan kwanan sati 2 3 kina kiransa. Shi kuma da yake ba mai addini ba ne, wai har da cewa wai hakan kuma kare sa wai ki daina magana da shi ko ki daina san sa. Ya zai ya haɗa taura guda biyu a baki ɗaya? Da aka shawara ta, ki rabu da shi, ki rabu da shi, ki rabu da shi, sau 3 na faɗa. Kawai ki goge wayarsa, ki daina kula shi. Kuma wannan wayar da kike masa haram ce, dan fitina za ta jawo. Me yasa nace haram? Saboda fitina. Tunda shi ba auren ki zai ba, kuma ya gaya miki ga wanda ga wacce yake so. To me ne kiransa a waya? Wannan kin kunyata mata wallahi. Wallahi kin kunyata mata, kin zubar da ajinki in ji ku da faɗa. Kin nuna baki da aji kenan. Makale mata cingam. Ki daina yi, bai da kyau, kar ki tozartar da kanki. Ki haƙuri, ki addu'a, Allah zai kawo miki miji in Allah ya so yadda, in kin yi haƙuri. Man taraka shay'an lillah awadahu Allah mimma huwa khairun minhu. Annabi ya ce duk wanda ya bar abu dan Allah, sai Allah ya canja masa da abin da ya fi shi alkhairi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi addu'a ya turo, shi mazaunin Australia ne, ya ce shirin nan baya wuce shi. Ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji gan iyaye.
To mun gode ƙwarai, Allah ya masa albarka, kuma zamansa a Australia Allah ya bashi alherin da ya je nema, ya riƙe masa addinin sa, ya taimake shi, muna ƙaunarsa mu ma saboda Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai tun da yake kula da tarbiyyar iyali, ma'ana mata kenan, hakkin miji ne. Sai ce idan baya duba wayar matarsa don ganin me take, Allah zai kama shi idan ta yi abin da bai dace ba?
Sannan ya ce ko ya bar ta, tunda yana ganin dubawar, in yana duba za ta ga kamar bai yarda da ita ba ne, zai iya jawo musu matsala a aurensu.
Wannan binciken wayar mata, tajassus, ba baya cikin haƙƙi ai da shari'a ce. Idan kana tuhuma ne aka baka dama ka bincika ka tabbatar, amma in dai babu tuhuma, baka zargin ta, me za ka bincika wayar matarka? Ba sai ka bincika ba, ba inda shari'a ba wanda ya dora ma ka bincika. Yawwa, idan baka duba ba babu komai a kanka, amma lokacin da kake tuhumanta ko kana binciken, kana zargin wani abu, to ka iya dubawa a matsayin ka na jagora. In kaga ta karce, ta kauce, sai ka dora ta akan hanya. Wallahu alam. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan yake cewa raka'atanil fajri, so wata ran yakan manta bai karanta wai surorin da suka zo ba, sai ya karanta maybe Suratul Kausar ko wata sallar. Shine ke tambaya, sallar ta yi ko sai ya sake?
Sallah ta yi, ko me ya karanta a Qur'ani sallah yayi. In yayi Fatiha kaɗai ma yayi, ya kyauta. Sallah ta yi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa wai matar aure ce da take waya da wani har suke maganar banza, wai menene laifinta? Saboda mijinta baya biya mata duk wani hakkinta, amma dai ta ce wai ta kasa samun nutsuwa, gani take kamar za ta shiga wuta.
Da baya biya mata hakkinta, ai sabon Allah yayi, cutar ta daidai, laifi yayi. To ita kuma yanzu da ta zo take magana da wata miji, da wani mijin wata, ita ma laifi ta yi. Don haka sun yi balansin kenan, yayi laifi, ita ma ta yi laifi. Haramun ne, haramun ne, haramun ne ki rinka kiran wasu kina magana da su, ko wani kina magana da shi, alhali kina da mijinki na aure. Kuma wallahi Allah bai zai ƙyale ki ba. Kuma wannan abin da kike yi, sai ƴaƴanki ma sun yi, kin gadan musu da masifa. Ki je ki nemo hakkinki a wajen mijinki, ki gaya masa ko ki gaya wa iyayensa ko ki gaya wanda suka isa da shi, su masa nasiha ya baki hakkinki, amma ba ki je kama sabon Allah ba. Nan gaba ma zuwa zaki ki ce ke ma kina bin maza kenan, mu baki fatawa. Ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Kuma muna fatan mazan da suke tauye hakkin matansu, ba sa hira da su, ba sa tattaunawa da su, ba sa ba su lokacin su, ya kamata wannan maza su ji tsoron Allah, su kiyaye, su sani cewa wallahi akwai hakkin matansu a kansu na su rinka ba su lokaci, suna hira da su, suna tattaunawa da su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan suka yi faɗa da mijinta, wai sai ta daina saka masa nama a cikin miya. Shi kuma baya magana, sai Ya siyo.
Kuma ya siyo?
Sai ya ci abincinsa. Sannan wani lokacin ma ta ce ko ba su yi faɗan ba ma, idan ta dafa kaza kaɗan take bashi.
Wannan halitta wannan mutane, Allah ya sauke. A'a.
Shi ne take tambaya wai tana da laifi? Sannan kuma take cewa wai kuma dole ne duk abin da ya kawo sai an raba? Don wasu lokutan idan ya kawo su fruits haka, su chocolate, su ice cream, ita kaɗai take cinyewa.
Kai? A'a.
Kuma bai taɓa daina siyowa ba.
Allah sarki.
Wai shi ne take tambaya.
Allah sarki. Allah sarki.
Cinyewar da take tana da laifi?
Inna lillahi. Wato shi yasa malam wasu matan, kai dai Allah dai ya sauke kawai. Yanzu wannan malam kaga daga ji ai, hajiya Allah miki afuwa, Allah ya yafe miki. Daga ji ai wannan ai ta samu mai sanyi ne ai. Na farko dai idan miji ya siyo, kuskure ne, laifi kike ki cinye naman miya don kun yi faɗa ba kya sa masa, saboda aikin ci hakkinsa, yana da hakki a cikin wannan naman miya, kuma yana so ne ya siyo. Da haka ki kwana da sanin ki iya adadin naman miyan da kika cinye masa sai kin biya shi a kiyama idan baki nemi yafiyarsa ba, dan ku hakkinsa ne. Akwai naki, akwai nasa. Ya za a kawo abu guda biyu, da na wannan da wannan, ka ci naka ka ci na wani, kuma ka zo kana tambaya wai wai daidai kai? Kuma me yasa har da cewa wai in kun yi faɗa? Ai ba daidai ba ne. Abu na biyu kuma, duk abin da miji ya kawo za a tambaye shi ai, ko kuma ba an ce an tambaye shi ba, al'ada an sani yana in an raba da shi yana karɓa. Wannan kuma ya kamata mu mata adalci. Ba kowane abu ne idan miji ya kawo za a raba da shi ba. Yanzu wani sai ya ci namansa ya ƙoshi sai ya kawo muku naku. Kin ga in baki raba da shi ba ki laifi ba. Da ki tambayi mijinki yana so a rinka rabawa da shi. Kazan da ya sayo wataƙila ko ya ci tasa a waje. Idan ya ce har da shi a ciki sai a raba da shi. In ya ce ya yi muku afuwa ku raba, sai ku raba. Da haka nan abu ne mai sauƙi, kawai ki tambaye shi.
Wasu abubuwa, wani chocolate, wani abu, wannan kuma naku ne, kayan kwaɗayin mata. Ina gaba wani namijin da zai kawo wani chocolate wai yana jiran matarsa ta raba da shi ta bashi. A iya dai sani na, wannan ba laifi ba ne dan kin cinye kayan ki, daman naki ne. Kafin ki zo ki tara 'ya'ya ko ya miki kishiya ko a rinƙa rabawa tare. Amma dai ki tambayi mijinki wannan sauran abinci kamar kaza da yake sayowa. Amma yanzu malam injiniya, don Allah malam, matan nan yanzu mace tana tsoron Allah ta yi nama, ta yi abinci da miyar kaza, ta cinye kazan nan gaba ɗaya, ba za ta ba mai gidanta ba.
Gashi dai ita da kanta ta
Allah sauyi, Allah shirye ta. Ina gama ko ba a ce miki bashi ba, in dai da kunya da mutunci ai kiyaye yanka mai ko dan gashi ne ki tura mai da dan cinya. Kaga ashe suna ba su da kirki fa wasu fa a cikin su ba. Kai, Allah sauƙi, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta yana son aure kuma yana neman mata. To ya ce ta ce damuwar shine duk matar da yake nema sai ya kwashe sirrinta, wanda ya dace da wanda bai dace ba ya faɗa. Sannan ta ce baya son ƙara haihuwa da ita. Wai sai ya ce wacce za ta shigo za ta ƙara idan aka yi auren. Sannan idan ta tambaye shi hakkinta na aure sai ya ce wai shekara 5 da suka wuce ya ba ta hakkinta.
To, na farko
Sannan ta ce kullum cikin rage cefane yake ba, yana rage cefane. Ta ce tunda aka yi auren bai taɓa siya mata.
Amma ya auren kenan.
Eh, a shekarar su 5, eh.
Aurenta ko auren sabon auren?
Aurenta ita Ma aurenta ita ma bai taɓa siya mata kayan kwalliya ba. So ta jarabawa ce haka dai take ciki, take cewa to dai gaskiya.
To yanzu sai dai a bani gaba gaba, abun yayi yawa gaskiya. Abun yayi yawa. To wani ya ce rake gaba gaba zaka bai.
To.
Na farko ci ce
Yana kwashe sirrinta.
To yanzu kaga wannan, ina so ka gane wani abu guda. Ban sani ba kai ka san halin mata sosai ko baka sani ba. Yawa yawan mata in dai mijinsu yana neman aure, cikin sharrin da za a mai sai a ce ai ɗiban sirri na yake yana gaya mata. To ya aka yi ta sani?
Gaskiya.
Yaya aka yi ta sani yana ɗiban sirrin ta yana faɗa? Kuma duk matar da zai aura shaka shi ce ɗibi sirrinki?
Ya je ya faɗa.
To shikenan, in yayi ya aikata laifi, amma ba dalili ba ne da za a haramta masa ya ƙara aure.
To na biyu, haihuwa. Ya ce ita ya gama haihuwa da ita.
Yawwa, to wannan kuma ba daidai ba ne, ra'ayi ne, son zuciya ne na banza. Ba shi zai detecting, ba shi zai deciding cewa ba zai ƙara haihuwa da wance ba. Da haihuwar yarki da na kishiyarki da haihuwa haihuwa ne. In baya son haihuwa ya je fiɗiye kansa kawai, ya ƙara aure ya fiɗe kansa.
To.
Karki yadda da wannan, kuma karki goyi bayansa, kuma karki yadda planning ɗin da zai saki ya cutar da ki.
Sannan in ta tambaye shi hakkin aure sai ya ce ai shekara 5 da suka wuce ya gama ba ta hakkinta.
Wannan kuma zalunci ne. Babu wani lokacin da shari'a ta ajiye cewa in mutum ya shekaru adadi kaza da matarsa wai ya gama biyan taki. Wannan zalunci ne. Kawai fa malam mutumin nan ya gaji da matan nan ne. Shine magana kawai, ya gaji da ke hajiya. Ki je ki san yadda za ki farfado da kanki, ki farfado da matsayinki, kawai ku ci gaba da zama. Amma alamu yana nuna ya gaji da ita gaskiya. Sai me kuma?
Sannan take cewa yana ta rage kuɗin cefane. Ta ce kullum haka take zaune cikin baƙin ciki.
To, ka san malam, ka san matsalar mata. In dai namiji ya ce zai aure, to duk wani sharri da ka sani na duniya sai an ɗora masa.
Ta ce haka ake ƙara aure, ba lallashi ba komai.
Gaskiya ba haka ake ba, bai kyauta ba.
Dan tana da aiki, wai ita ya kamata ta dinga yi wa kanta komai.
A'a, ba daidai ba ne, na ba da fatawa akan wannan. Zalunci ne wannan dai abin da akwai laifinta akwai laifinsa. Bai kamata ya rage miki cefane ba, bai kamata kuma ya ɗora miki nauyin kula da gida ba. Gaskiya ya shiga kinki ya kuma zalunce ki. In a Kano yake, ki samu lokaci ki kawo shi ku haɗu da ni da ke da shi, sai mu zauna sai a bayi shawara. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da aure, yaronta ɗaya, sai dai tana cikin tashin hankali sosai saboda rayuwar auren ba ta mata daɗi. Tana da shekara 18, ta ce ba ta san menene soyayya ba. Ta ce ba taɓa tsayawa da wani saurayi ba sai ƙanwar mahaifiyarta ta haɗa ta da wani abokin ɗanta. Ya ce yana son ta. To dai kafin a yi auren sai nan ya neme ta dai haka da lalata.
Uzubillah.
Sai ta ce ba kyau. Sai dai har ya samu ya lalata da ita.
To sai bata ga al'adarta ba, sai aka je aka auna, ya bata abin awo, sai aka ga tana da ciki. Sai ta je wani abokinsa, wai suka je wajen wani abokinsa ya mata allura, cikin ya zube. So aka yi auren. Ta ce to tun da aka yi auren watan su 5 suka fara samun matsala.
Ai dole.
Akan wata da abokinsa ya haɗa su.
Ai dole.
Ta ce yanzu shekarar su 5 amma kullum cikin faɗa da juna suke. Akan mata. Kuma ta yi ta yi ya sauwaƙe mata yaƙi. Kuma gashi suna da alaƙa. So shine take tambaya malam dan Allah ya bata shawara.
Kamar ya sa da alaƙa?
Da yake kamar ɗan ƙanin abokin Dangi ne haka.
Dangi ne. Suna dangantaka.
Eh.
To na farko dai ta ran gini ran zane in ji Bahaushe. Ai auren naku ne ma an gina shi akan son zuciya. Tunda sai da kuka yi zina kuka saba Allah kuka yi auren. Ba mamaki wannan alhakin da yake ta bin ku Allah ya jarabe ku. Kuma abin da mutane ba sa fahimta, duk auren da aka yi lalata a cikinsa kafin a yi auren, to idan an shiga cikin auren ba a jin daɗin auren. Uwa ka ubanka ake rabuwa galiban. Shi sa duk yadda namiji zai nemi ya lalata ki kafin a yi aure kar ki yadda. Ko kuma duk yadda wata yarinya za ta nemi ta baka mutuncinta kafin ka aure ta kar ka yadda. Kun aikata haram, kun aikata saɓon Allah, ba mamaki burbushin wannan zunubin da yake bin ku Allah ya haramta miki jin daɗin auren ki shekara 5. Ba kya jin daɗin sa. Abu na biyu, to ai daman tun da ya zo ya lalata da ke kin san mai neman mata ne, to me za ki fushi dan kin aure mai neman mata? Tunda yana neman wasu matan a waje, ai ke ma neman ki ba sai da ma ya lalata da ke aure ki ba. Kawai kin je kin aure tarkace, kin aure mutumin da yake bai dace ba, ki je ki tuba kuma ki gaya masa ya ƙoƙari ya gyara. In ya gyara ku ci gaba da zama, idan bai gyara ba ki kai shi kotu, tunda ke kin salahantu, ki kai shi kotu alƙali ya bi miki hakkin ki ya baki takardar ki, ba wani zaman dole. Kuma addinin musulunci bai ce mutum ya riƙe mace a dole ita mata azaba ba, ba a faɗi haka ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifinta ne ya aura mata wanda ba ta so. Kafin a yi auren ta ce kada a yi, amma dole sai da suka aura mata shi saboda yana da kuɗi. Ta ce ba ta ƙaunar ganinsa ko kaɗan, amma dai tana ƙoƙarin sauke masa duk wani hakkinsa da yake wuyanta. Ta ce babu wata walwala, ko abinci ta girka idan ta kai masa, ko ita ɗaki take shigewa ta ci nata, ko gaisuwa ba ta haɗa su, shi ne ma yake gaishe ta. Ta ce ko da yaushe cikin roƙon Allah take kawo ƙarshen zaman su, abin yana damunta, shi ne take ta ce da Allah malam wace shawara zai bata.
Shawara ta muna miki addu'a Allah ya amsa addu'arki, Allah kawo ƙarshen zaman, saboda wannan zaman naku bai da daɗi, kuma kina da uzuri tunda ba kya son sa. Ɗaya daga cikin illar auren dole kenan, abin da iyaye ba sa ganewa. Ana ta musu bayani, ana ta musu bayani, wasu iyayen wallahi malam abin ba daɗi. Duk wanda ya ɗauki ɗiyarsa ya je miƙa ta gidan da ba ta so, inda ba ta so, duk wanda ya wannan wallahi ya shuka mata azaba da wahala. Kuma mun sha faɗa a karatu muna maimaitawa, duk wanda ya auri matar da ba ta son sa kar ya taɓa tsammani zai samu abin da yake so a wajenta, sai dai ya ta mata wuta. Kaga na aishi yake zuwa ki gaishe ta, akwai ƙasƙanci da ya wuce wannan, wulaƙanci da ya wuce wannan. Allah ka raba mu da wannan jaraba. Mutum ya jarabtu akan mace, jarabta ta ta wulaƙanta shi, ta tozarta shi, ta ta masa wulaƙanci, ta zage shi, ta zagi iyayensa, wata ma ta yi masa duk abin da ta, amma wai yana nan yana son ta haka. Shi kuma wannan addini ne, tunda ita ba wa'azin ka za ta ji ba, ba wani aya da hadisi da zaka jawo mata wai in ba ta son ka wai ta ce tana son ka, in dai matan wannan zamanin ne. Da haka muna miki addu'a Allah raba ku tunda ba kya so. Amma da shawara ce, inda za ki iya gyara zuciyarta ki dawo kina son sa tunda yana son ki, to da ya fi miki. Amma in ba za ki iya ba, ina ba ki shawara kar ki bari ki mutu akan wannan zaman aure marar daɗi. Dan tabbas sai Allah ya kama ki ba ki ba shi hakkinsa. To ni ko ba zan so miki ki mutu a wannan yanayi ba. Ki ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya raba ku lafiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Someone brought me from Nigeria to Libya to work. I asked him the amount to pay, but he said I should not worry.
When I arrived, they told me I will have to pay 800,000 naira before I could start earning for myself. They said it will be on 50-50 basis. Any work I do, they will take half of the money and the other half will be recorded for me until I complete the 800,000 payment. Ya ce, Alhamdulillah, I paid the amount in 7 months, but even after that, they still continued collecting half of the money I earn. My health, food, rent, and the materials I use for work all come from my share of the money. I have been doing this for one year and now it's going to 2 years. I haven't been able to save anything because I have a family in Nigeria to support. Now I'm thinking that for any work I do, I should keep 70% and give him 30%. I'm the one doing the work. Yace because I'm the one doing the work, but I don't know if I do that, will I be eating haram or lawful? That is the question.
Wannan bawan Allah da Turanci ya tambaya, kamar yadda kuke ji, saboda yan uwanmu da ba sa jin Turanci, wai an ɗauke shi aikin ƙodago ne zuwa Libya. Ya ce a gaya masa nawa ne kuɗin da zai biya a kai shi Libya aiki. Aka ce kada ya damu. Sai da ya isa Libya sai aka ce zai ba da 800,000. Sannan ga tsarin da zai ba da 800,000. In ya je aiki za a raba dukiyar da ya samu kashi 50, ya ba da kashi 50, ya riƙe kashi 50 har sai ya biya wannan kuɗi. Ya ce alhamdulillahi, a ƙasa da shekara ɗaya, wata 7, ya biya wannan 800,000 ɗin. Amma abun baƙin ciki, abun mamaki shine mai gidansa da ya kawo shi ya ƙi daina karɓan wannan kashi 50 ɗin a cikin kuɗin aikinsa, yana ci gaba da karɓa. To shi kuma kawai sai ya canja, sai yake riƙe kashi har an yi shekara 2. Sai ya canja, sai yake ba shi kashi 30 yana riƙe kashi 70. Ya ce saboda yana da iyali a Najeriya, yana ɗaukin nauyinsu, yana taimaka musu. Tambayarsa a nan, shin hakan da ya haram yake ci? Bawan Allah. Amsar ita ce ba haram yake ci ba, halal yake ci. Wannan kashi 30 ɗin ma ya daina bashi. Don kuɗin wuta ne, kuɗin haram ne, kuɗin Allah ya isa ne. Kar ya ƙara bashi, kar ka ƙara bashi taro. In ya so ya sa a kama ka a dawo da kai Najeriya. Zalunci ne wannan, zalunci ne wannan, zalunci ne wannan. Kuma irin wannan ɗabi'a hatta a Saudiya na zauna da wasu masu irin wannan agent agent ɗin a Madina, suka zo suka same ni a masallacin Annabi. Idan suna tare da ni yanzu, ƙungiyarsu za su iya tunawa mun zauna da su. Masu tsoron Allah a cikin suka ce, malam, gaskiya ga abin da ake, mu sana'ar mu kenan, muna kawo mutanenmu. Ya ce amma malam, zaluncin da ake wa yan hajja ko zaluncin da ake wanda ake kawo su Saudiya, wasu daga ciki labarin bai da daɗi. Ya ce na farko dai in an kawo mutum ma a miliyan 2 za a ce masa miliyan 3 zai biya. Ka ji wannan? Sannan kuma za a raba masa kuɗin na ta karɓa, ba a gama biyan kuɗin. Akwai wanda wallahi ba a gama biyan kuɗin, sai dai kun yi bala'i ko ka gudu kawai. Ba za ka yi ta biya ne. Kuma ga rintar rikici, shi ta maka rinto, rintar lissafi, rintar lissafi. Musamman yan uwanmu mata, wallahi ba zan iya irga sau nawa mace yar tukari take, ko da ke an ce mu daina cewa tukari ko? Ban san ya zan ce ba. Menene? Afwan, afwan, afwan. Me zan ce da Allah? Mun yi alkawari me za mu ce ne? A aka faɗa dai?
Mazauna.
To yan uwanmu mazauna ko? Ni da ke ban ma san ma'anar tukarin ba wallahi. Na ɗauka ko abin nan ba suka ba ne. Yan uwanmu mazauna Saudiya mata. Yan uwanmu mazauna Saudiya ma ban san adadin nawa suke kira na suna kuka an cuce su, an ki a gama karɓan kuɗin da suke bayarwa ba. To wallahi duk agent ɗin da yake wannan, wallahi ya sani wuta yake ci. Kuma agent agent da kuke kai mata Saudiya, kuke kai wasu matan masu barna a Saudiya, ko kuke kai wasu barayi a Saudiya, wallahi sai Allah ya kama ku. Allah ce man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziku min azabin alim. Niyya kawai mutum yayi na barna a wannan ƙasa, wallahi sai mun ɗanɗana masa azaba. Saka duk wani agent da zai kai wani ya tabbatar ba mutumin banza ba ne.
Hakkin shine ka tabbatar wannan ko aiki aka baka, an tabbatar ba mutumin banza bane, ba mazinaci bane, ba ɓarawo bane, ba kaza bane, ba kaza bane. Wallahi ko a aikin hajjin nan wata yarinya ta zo tana yi min tambaya, tana kuka, ta ce sai da wani ya lalata da ita a dolen dole, kuma a Makka, kuma duk yan uwa ne. In ce yan uwa, yan ƙasar mu ne. Labarin bai da daɗi. Da haka ku daina cin kuɗin bayin Allah, kuna kawo su, kuna ɗora musu kuɗin da ya wuce hankali, sannan kuma kuna ta karɓan kuɗin su har mutum ya tsufa bai gama biyan ku ba. Kuɗin haram, kuɗin Allah ya isa. Da haka amsar ita ce ku daina bayarwa. Duk wanda ta san ta biya miliyan 2nta, kar ta ƙara mai ko kwabo. Idan a Madina take, ta koma Yambo ta ci gaba da aiki. In a Yambo take, ta koma Khaibar ta koma aiki. In a Riyadh take, ta dawo Makka ta koma aiki. In a Makka take, ta koma Riyadh, ta rabu da shi tunda ta riga ta biya. Haram ne agent suke karɓa. Duk wanda ya ƙara wa wani kuɗi sama da kuɗin da aka yi alkawari da shi ya karɓa, wallahi ya karɓi wuta, kuma ya karɓa haram, kuma Allah bai zai ƙyale shi ba. Wannan ita ce fatawa. So let me just answer my brother that asked us in English language. Your question is being understood and cleared. In a situation whereby he asks you to pay 800,000, this is the exact amount that Allah subhanahu wa ta'ala make it compulsory on you to pay him. If you pay him his 800,000 is okay. He is not entitled of any kobo after 800,000. Even the 70% that you are taking and giving him 30% is a mistake. Don't give him any kobo from today. Just keep your 100% money. Go and take care of your family. Go and take care of your parent and so on and so forth. He is not, he is taking haram. You are giving him haram. And this habit that some of the agents are doing is haram. They are eating haram. They are taking haram. They are behaving as they are non-Muslims. So you are to keep your money, all of 100% of your money, keep them with you. Take care of your family, take care of your parent, and so on and so forth. Don't give him any kobo. If he asks you, tell him that I have already paid you, and I hope you have documented it. You are to be documenting. Tell your brothers and sisters to be documenting any kobo that you have paid. Let it be in document. You document it because of the future reference. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan Allah malam ya taya shi da addu'a akan bashin da ake bin sa. Yace kuɗi ya ranta wai ya biya zuwa Saudiya. Aka zalunce shi, yace har yau bai je ko ina ba.
Allah ya yi mana.
Yace kuma baban shi ba shi da lafiya, yana fama da ciwon kafa, da ƙyar yake samun ma abin da zai ci, ballantana ma ya biya bashin. Yace da Allah ya taya sa.
Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya bashi abin da zai biya. Duk wanda yake da bashi a kansa, Allah ya biya masa. Ga addu'a: Allahumma akfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika an man siwak. Ka je kai ta yin wannan addu'a, Allah ya biya ma. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai gidanta ne ya ƙara aure, kuma yarinyar da ya aura tana da HIV. Ta ce dama tun baban shi yana da rai ya hana shi auren, amma bayan rasuwar babansa sai ya aure ta ba da sanin kowa ba. Sannan ya ce tana shan magani, wai cutar ba ta yawa a jikinta ba, saboda haka ciwon ba zai kama su ba. Ta ce ita dai hankalinta bai kwanta ba. Shine take cewa ya halatta ta nemi ya sauwaƙe mata?
Matuƙar kin tabbatar da abokiyar zamanki da aka auro miki tana da Okay.
Bayanin likita? Akwai bayanin likita da ya yi akan haƙiƙanin bayanin da ta yi.
Okay, to. Bari mu ji likita me zai ce akan ciwon HIV ɗin. Insha Allah sai mu faɗi shari'a rulings insha Allah. Na'am, a kira shi mu ji.
Ya ma riga ya yi bayani.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, gaskiya ne, HIV akwai matakin da take kaiwa in dai har mutum yana shan magani sosai yadda ya dace, tana yin ƙasa sosai sai da ba lallai idan ana ma mu'amala ta aure a ɗauka ba a gurinsu, saboda virus ɗin ya yi ƙasa sosai a jikinsu. So akwai wannan. To amma me a wannan matakin kaga yana da kyau sai a yi gwaji ɗin a tabbatar shin ita wannan amarya tana wannan matakin ne ko kuma ya.
Idan tana wannan matakin, kaga shikenan. Idan ba ta wannan, to kaga wannan duk magana ne kawai. Sai kuma still dai akwai ci gaban da ake da shi yanzu na idan mutum kana tare da mai ɗauke da HIV, akwai magungunan da zaka je asibiti a ɗora ka. Idan an ɗora ka akan irin waɗannan magungunan, ba za ka ɗauka ba a gurinsu. Muna kiransu da pre-exposure prophylaxis. So kaga akwai option guda biyu: ko dai ya zamana ita wannan ɗin in tana shan magani yayi ƙasa, kaga shikenan kawai, ba lalle dama a ɗauka ba. Ko kuma ya zamana su waɗanda suke tare da ita ɗin, kamar misali shi mijin nata da kuma sauran mata ɗin, za su iya zuwa, ko kuma shi mijin idan ya sha kawai, kaga shi kenan, ba zai ɗauka ba a gurinta, ballantana su ya kawo waɗannan. So ko ma dai ya ne dai, ko da a ce wancan ɗin ya yi ƙasa, shi mijin yana iya shan shi waɗancan magungunan don ya zamana ya ƙara samun kariya kenan. Kaga sai a haɗa kariya guda biyu kenan: ita mai HIV tana shan magani ya yi ƙasa, shi kuma mijin yana shan magani don ya kare kanshi ko da wani tsautsayi ma ya faru. So kaga sauran matan ba lallai su samu wata matsala ba.
Yawa dokta, to Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To ba laifi, kamar yadda likita ya magana, na farko amsar ita ce idan ya tabbata wannan amarya da aka auro tana da wannan cuta ta HIV, kuma cutar tana da ƙarfin da za ta shafa wa mijin, shi ma ya zo ya shafa masu, to ya halatta ki nemi ya sake ki, ba wani ɓata lokaci. To amma ni Abdallah ba ni ne zan iya tabbatar da ciwon ya kai ko bai kai ba. Da haka idan ilimi ya tabbatar, bincike ya tabbatar mai gidanki ya auro mace mai ciwon HIV, kuma wannan ciwon kamar yadda likitoci suka gaya mana HIV mataki-mataki ne. Akwai HIV a jikin mutum amma ba zai iya ba wa wani ba. Haka ne? Yana shan magani ta yadda wani ba zai iya ɗauka ba. To wannan in kin ga za ki iya tarar riski a haka, to za ki iya ci gaba da zama da shi a shari'a, babu wani laifi. Amma idan ya tabbata cewa ciwon ya kai da zai iya yaɗa muku, to halal ne ki nemi a sake ki, kuma in bai sake ki ba ki tafi gurin alkali. Ba wani alkalin da zai miki tilas ki sa ki je ki zauna a cikin halaka. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa asinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Amma kamar yadda likita ya faɗa, a je asibiti, kuma kar ki yadda a kawo miki result kawai, a je da ke ko a je da yayanki ko a je da babanki, kuma ku zaɓi asibitin da kuka aminta da likitocin da kuka aminta da gurin test ɗin da kuka aminta. Dan akwai na kuɗi wanda ma za a iya zuwa a je a yi ma a rubuta maka ma ba haka ba. Kamar yadda dai kowa ya san ƙasar nan abubuwan da ake, sai dai Allah ya kiyaye. Da haka ku je keke da keke, ko ku je da kanki ko ku je da wani wakilinki, a je a yi gwajin nan a tabbatar, a baki result ɗin ki gani don hankalinki ya kwanta. Kuma ki tabbatar mai gidan naki yana shan magani. Wato wannan dai ya jefa cikin garari kawai. Wallahi ya jefa cikin garari, akwai damuwa. Shi yanzu ya yarda ya shahada ya je fada cikin wannan bala'in saboda bala'in sha'awa. Kuma matsalar ya zo ya jefa 'yar mutane, ita da innocent ne, ba ta san hawa ba ta san sauka ba. Aiki ya same ki, ki je ki bincika, in kin ga kin samu kwanciyar hankali ki, in baki samu ba kawai neme ya sauke miki, neme ya sauke miki. Wallahu alam. Mun gode ƙwarai likita, Allah ba da lada, Allah saka da alkhairi. Mun karu kuma. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya sallah akan lokaci, wata sallan ma wai tsallake ta yake. Ta ce duk abin da ya shafi addini baya yi, sannan ba shi da lafiya ta ɓangaren auratayya, baya ɗaukan ɗawainiyarta, ba shi da tsafta ko kaɗan.
Kuma duk suna tare.
Ta ce babu nuna ƙauna ko soyayya, ba magana mai daɗi. Ta ce bata taɓa haihuwa da shi ba, amma ta taɓa haihuwa a tsohon mijinta da ta taɓa aura. To amma duk da haka sai ake tsangwamanta danginsa su takura mata akan bata taɓa haihuwa ba. Ta ce tana jin ba ta son zama da shi, ta taɓa zuwa kai ƙara wajen mahaifanta, aka kira shi ya ce ba zai zo ba, aka tattara aka mai da ita. Shi ne ta ce da.
Idan wannan bayanin da ta faɗa haka ne, ba sai ma mun ɓata lokaci ba, kawai ta nemi ya sauƙe mata. Kurin akwai abin tausayi, wallahi wani abin bai da daɗi. In abin da kika faɗa haka ne, ba sharri ba ƙage, Kuma ga abin da har an gaya iyaye ba a yi komai ba, kawai ki nemi ya sauƙe miki, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tunda suka yi aure da mijinta bai taɓa yi masu fidda kai ba. Wai idan aka tambaye shi sai ya ce wai ba dole ba ne, wai sai mutum yana da abincin shekara. Ta ce kuma yanzu haka ma yana da abincin wata 5 ma.
Ba haka ba ne ba, mijinki ya yi mummunan fahimta, yana da abincin dai da zai ci. Ba sai ya tara na shekara ba. Da haka ke ki fitar wa kanki in bai fitar ba, ki fitar wa kanki da 'ya'yanki. Shi kuma in ya je gaban Allah ya yi masa bayanin ba da shi abincin shekara ne. Amma ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Wajibi ne kuma ya fitar, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan Allah yana so a yi bayani akan wai zuwan matan aure gona. Wai shin kwata-kwata ba za su je ba ne, ko akwai wata hikima da yadda za su yi zuwa ba tare da saɓa wa Allah ba?
Yanzu kai dan Allah, me ya alakar matar aure da zuwa gona?
Ina a ƙauye suke ko kuma garinsu?
A ƙauye, a ƙauye addinin su da addinin musulunci na ƙauye da na birni daban ne?
A'a, to ai shi tambaya yake, neman sani yake.
Ha ba malam. Neman abinci, nemo abin da za a ci, hakkin miji ne da na ƙauye da na birni. Ka fahimce ni kuwa?
Eh.
Da haka zuwa gona ai fafutukar nemo abinci ne ai. Kamar yanzu zai tafi faskare ne ya ce ai tunda tana da ƙarfi katuwar mata ne, bari ya bata gatari ita ma ta je faskare su je su yi tare. Ba daidai ba ne. Amma in matar ta yadda ta ce za ta rinka raka shi gona su je su yi aiki, ta sa hijabin ta lulluɓe jikinta, kada wani ya ganta, ita ga dama za ta yi wannan wahalar, Allah sa albarka. Sai ta je, shari'a ba ta hana ba. Dan mace ta je gona ta yi shuka tana matar aure, ko ta ciri karkashi ko ta yanki kuɓewa tana matar aure, in ita ta yi ra'ayi ta ce za ta je, in ta rufe jikinta ta lulluɓe ba haramun ba ne. Amma miji ya tilasta wa matarsa sai an je gona da ita, an je shuka da ita, an je girbi da ita, an je kaza, nan kuma haram ne, zalunci ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna tare da mijinta tsawon lokaci baya ba ta hakkokin da Ubangiji ya ɗora masa. Sai ta ji ya fita daga ranta, ko shigowa ya yi sai gabanta ya faɗi, balantana ma a zo maganar auratayya. To ta ce dai da zai rabu da ita haka ta fi so, amma dai tana neman shawarar malam.
Shawara shine ta yi ƙoƙari ya dawo mata da hakokin da baya bayarwa. Ai da tana son sa lokacin da yake bata hakokinta. To yanzu kuma baya ba da hakkin. Tunda baya ba da hakkin, shikenan sai ta dawo ta nemi hakkinta ya bata hakkinta. In bai yi ba sai ta rabu da shi. Tunda ya tauye hakkin aure bai zai iya riƙewa ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa rabansa da ya rashin lafiya har ya manta, sai dai ciwon kai da yake zuwa masa wani lokaci. Ya ce dai yana tunanin ciwo ba abin so ba ne, amma ya ji an ce idan mutum baya rashin lafiya wai akwai abin da Allah, akwai abin da ya yi wa Allah sai Allah ya ƙyale shi, shine yake son ya san gaskiyar magana.
Wannan abin ba haka yake kai tsaye ba. Abu na farko dai, a ciwo ba abin so ba ne. Tunda annabi ya yi ta addu'o'i Allah ya ba da lafiya. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sami, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Akwai addu'o'i da yawa da manzon Allah ya ta yi na neman lafiya da kariya. Da haka musulmi bai zai roƙi wai Allah ya ɗora mai ciwo ba. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan Allah ya jarrabi mutum kuma yana wani ciwon, in Allah ya jarrabi mutum yana ciwo, to shi kuma mumini kankarar zunubi ne a gare shi. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra'a shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'a sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Abun mamaki ga lamarin mumini, in abun farin ciki ya same shi ya wa Allah godiya, in abun cuta ko cutarwa ta same shi sai ya haƙuri ya koma ga Allah kuma ya gode wa Allah. Amma ba wanda yake samun wannan sai ga mumini. Don haka ciwo in ya samu mumini riba ce gare shi, don ana kankare mai zunubinsa. To kawai sai dai a duba wannan janibi na ka samu kankarar zunubi. To amma kuma idan ma baka yi ciwo ba, ai zaka yi istighfari kuma za a kankare zunubinka. Da haka ka gode wa Allah, kai Allah ya saka cikin masu lafiya ne kawai.
Kuma ba wani abun da kai wa Allah a zahiri in dai ba ka tafka wata tsiyar ba ne a ɓoye ba a sani ba. Wannan maganar cewa wai dan baka yi ciwo ba wai ka yi wa Allah laifi, a wannan ba haka ba ne. Babu wani nassi da ya tabbatar da haka. Sai dai kawai falalar kankarar zunubi idan ciwo ya same ka kai baka da ita, kai kuma sai ka neme ta a istighfari, ka neme ta a sadaka da aikin alheri. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita mace ce mai son karatun addini da na zamani. To amma tun da ta gama sakandare kafin ta aure mijinta ya ce ba za ta ci gaba da karatu ba, haka ta haƙura. To amma ita damuwarta na addinin da baya barinta. Ta ce kuma shi kanshi ba wani sani ne da shi ba. Ta ce ko matsalar addini ta faru sai dai ta saurara a rediyo sannan ta samu mafita. Shi ne take neman shawara a wajen malam.
To maza dai ya kamata su sani cewa ba hakki ba daidai ba ne su rinka hana matansu karatun addini. Ba zan ce wajibi ne sai ya bata ta yi karatun boko ba, inda zai ɗauki nauyinta da cinta da shanta. Amma karatun addini bai da alaƙa da ci da sha ai. Gyaran ruhi ne. Da haka mijinki ya shiga hakkinki in baya karantar da ke addini ko bai bar ki da karanta addini ba. Kuma lallai ki dage sai kin nemi hakkinki, ya fa baki dama ki je ki koyi karatun addini ko ya koyar da ke. Amma babu ɗaya baya koyar da ke kuma bai zai kai ki koyo ba, wannan zalunci ne. Sai dai in kin ga dama kuma ki ci gaba da zama a haka. Amma duk hanyar da zaki yi ki bari ko ki sa ya baki ya barki ki je ki karatun addini, matuƙar kin tsare mutuncinki da darajar ki, wannan ba laifi kika yi ba. Amma in kika zuba ido kuma kika ƙyale shi haka, ya cuce ki, ya shiga hakkinki. Maza ku sani baya cikin tsaro. Maza ku sani baya cikin tsari ku hana matan ku karatun addini. Kuma zalunci ne mutum ya ninki mai mace ya ajiye ta a gida kurin ta yi ta masa hidima, ba ta zuwa islamiyya, ba ta zuwa koyon addini, kuma shi ma baya koya mata. Wallahi ba ku da dalili a wajen Allah. Allah shiryar da mu, Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana yawan jin sanyi lokacin da yake alwala, musamman da asuba. Wai sai yake yin taimama duk sanda ya ji alamar wannan sanyi. Shine yake tambaya wai hakan ya halatta?
Idan har sanyin zai sa ya cutu, ciwo ya kama shi, to ya halatta ya taimama. In sanyin zai iya cutar da shi, ya halatta. Idan ko sanyin na yadda kowa ne ma yake ji, sai haƙura yadda kowa yake ji, ya je ya yi alwalan a haka, ko kuma ya nemi ruwan zafi ya rinka alwala. Amma wannan ni ba zan ba shi taimama ba, sai in gaya mai abin da mai alari ya ce, duk wanda zai kusanci matarsa da daddare kuma yana jin tsoron sanyi, ya nemi itacen da zai tafasa ruwan zafi. Da aka kai ma tunda kana jin sanyi da asuba, ka nemi buta ko ka sai flas ka ajiye, kullum za ka yi sallah asuba sai ka zuba ruwan flas ɗin ka kai alwala. Shine fatawar ka, ba wai taimama ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna da yara biyar amma mijin baya yi musu komai. Tsakaninta da shi wai ₦1,500 yake ba su, ita take yin komai, ɗinkin su, kuɗin makaranta. Ta ce wallahi wani lokacin sai ta ji kamar ta gudu. Ta ce don Allah a ba ta shawara da kuma addu'o'in da za
Kar ta gudu, ta yi haƙuri ta kula da 'ya'yan, ta ringa karɓe yar 1,500 ɗin. In kika tsallake kika bar gidan, 'ya'yanki za su tozarta, za su wulaƙanta. Amma ki ci gaba da dagewa, ki nemi hakkinki a wajen mijinki. Cutar da ke da yake yi na rashin ba da hakki, ki nema. In 'ya'yan sun girma ku fara nema tare. In bai zai ba, haɗa shi da iyayensa ko haɗa shi da abokanai. Amma in kika gudu kika bar gidan nan, to 'ya'yan za su wulaƙanta, za su tozarta. Bana ba da shawara ki kashe aurenki akan wannan yanayi. Ki ta haƙuri 1,500 ɗin, kuma ki nemi sana'a da za ki daɗa ƙarawa, ki ƙara ƙarfi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya halatta wai namiji ya sallah da rigar da ta wuce gwiwa ko gajeren wando haka?
Ya halatta, in dai rigar ta wuce gwiwa, ko gajeren wando ne ko pant ne a jikinsa, ya halatta yi in dai rigar ta wuce gwiwa, shine al'aurarsa ai ta rufu duka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wanda suka rasu suna jin abin da ake yi a duniya?
Ba sa ji, ba wani wanda yake jin wani abu da ake a duniya sai wanda Allah ya zaɓe shi ya jiyar da shi wani abu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idan mutum ya mutu, wata walla anhu ashabuhu, wanda suka abin nan ɗinsa suka juya, ana dawo masa da ransa, hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim, yana jin ƙaran takalman wanda suke binne shi.
Shi ma wani lokaci ne da nassi ya ce za a dawo da shi, amma an ba haka ba asali dan adam baya jin komai in ya mutu, sai dai yana cikin wata lara, ai ya bar duniya, to me kuma ya bar duniya za a daɗame da shi kuma rayuwar duniya? Ai yanzu yana rayuwar barzakhu ne ai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan namiji ya siyo nama a gidansa aka soya, wai babu kyau matar ta ci kafin ya ci?
Ba haka ba ne, ya halatta tunda ita ta soya ta gani ta ɗan ɗanɗana ai ta ji. Ai tunda ya kawo ya yadda da ita, ita aminiya ne. Da haka wannan magana ba karatu ba ne, son zuciya ne kawai. Amma dai a ɗan tsakura a ba miji.
Wannan take cewa wai za a iya yin family planning ba tare da izinin miji ba?
Idan akwai wata larura da za ta iya cutuwa kuma mijin ya ƙi ya yadda kuma za ta cutu, ya halatta ta yi ba tare da izininsa ba in akwai cutuwa. Idan kuma babu cutuwa, ra'ayinta ne zalla, to sai ta ƙyale shi, tunda ku ai ɗan nasa ne kuma maniyansa ne, yana da haƙƙi ya ga ɗansa. Amma in akwai cutuwa, kamar misalin watakila ko baya kulawa yana cutar da ita, ko akwai ciwuka tattare da ita, ko wasu larurori da ba ta ambata ba, za ta iya yi ta daidaita tsarin haihuwar tunda akwai cutuwa. Kuma galiba in kaga sun yi tambayan akwai cutuwar, illa dai kawai wasu akwai waɗanda ake wanke musu ƙwaƙwalwa, kar ki yadda ya zo ki ta haihuwa ya ta azabtar da ke sai tara 'ya'ya ba kaza ba kaza ba kaza ba. To ba waɗannan ba, ba su nake nufi ba gaskiya. Dan akwai shaidanu marasa albarka da suke sa mata suna fanɗarewa mazajensu. Allah kai mana maganin su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta taɓa ɗaukan wayan mijinta ta shiga wajen waƙoƙi haka, sai ta ga ashe wayar tasa tana recording. Wai sai ta kunna recording, sai ta ji wata tana ce masa, yana ce mata wai an sha daɗi ɗazu, an sha daɗi ɗazu. Ko sai kuma wai take ce masa ka tafi ka bar ni, ni kaɗai ina ta jiran ka. Ya ce mata yanzu zan dawo, yanzu zan dawo, na gaya masa idan na koma sai dare zan dawo, dai gashi gashi dai. Kuma ta ce a lokacin ya tafi aiki ne wani gari, shine take neman shawara.
To Allah ya sauke. Na farko dai ina baku shawara mata, ku daina binciken wayoyin mazajen ku, don in kun bincika za ku ga bakin ciki. Wallahi duk matar da za ta rinka buɗe wayar mijinta, ina tabbatar mata sai ta ga ɓacin rai. Da haka duk ƙazantar da ba a ganta ba to ba ƙazanta ba ce kurin. Ni shawara ta, sai dai ana tuhumar wani abu ne ake so a tabbatar don a ɗau mataki na kare kai daga bala'i ko fitina, wannan a iya dubawa. Amma kawai ki rinka bincika wayan mai gidanki, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Abu na biyu, wannan abu da kika ji ki ɗauke shi tun da ji kika yi, watakila wani abun aka yi ba zina ba. Alamu dai yana nuna zahiri zina ne aka yi. To amma ke tun da baki gani ba, kuma ko zina ma haddin zina ma a shari'a ma ba za a ɗauki dokar zina akan ka ba sai an gani ido da ido, kuma sai an samu mutum huɗu. To bana baki shawara ki ɗauka mai gidanki zina yake yi, amma dai abin yana da sosa zuciya kuma alamu ne na cewa ya zina. Ki ƙoƙari ki masa nasiha ya gyara ya daina, kuma ki gaya masa kin san da wannan abubuwan da suke faruwa ba daidai ba ne, ki masa nasiha ya ji tsoron Allah. In ya gyara alhamdulillah, idan bai gyara ba a kai shi gaba ga iyaye, a yi zaman sulhu a fahimci juna, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna zaune da mijinta sai yake ce mata duk wanda ya yi planning ba tare da saninta ba a bakin aurensu. So shine take tambaya.
Shi ma wannan ba saki ba ne. Dan ya ce in kin yi planning bai sani ba a bakin aure, tsoratarwa ne yake yi dan kar a yi. Amma idan an zo an yi din ya bayyana gare shi, idan yana so ya tabbatar da sakin zai kore ki ai. Kin ga ya tabbatar. Amma dai ba saki ba ne. Kuma ke tunda ya ce kar a yi din kar ku yi, tunda akwai ci akwai sha akwai kulawa, to kar ku yi din tunda ya ce kar a yi. Sai dai in akwai cutarwa kamar yadda ɗazu na ba da amsa. Wallahu alam.
Wannan take cewa an yi ta zuwa neman aurenta amma duk abin sai ya lalace. Yanzu wani ya zo shine take neman addu'an malam da ta ƴan uwa, Allah ya bar mata shi ya sa a yi a sa aljanna.
Irin wannan larura da mata suke fama da shi yawanci idan an zo neman auren su samarin ba sa tsayawa, yawanci larurori ne da suke faruwa, zamani ya kawo haka, sannan kuma akwai shaidanu ko sammu ko sihiri. Muna yi musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su mafita. Allah ya ba su mafita, Allah ya yi musu wannan, kuma Allah ya tabbatar da ɗan abin da za ta aura Allah ya sama mata mijin ƙwarai, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa ta yi umra sai ta manta ba ta yanke gashinta ba har kwana 2. Shine take tambaya ya matsayin umrar ta.
Sai ta je ta yanke gashin, sai ta yi istighfari tun da mantuwa ta yi.
Kuma take cewa za ta iya yanke gashin gaba ɗaya?
A ba duka ake yankewa ba, iya wannan ake yankewa, iya ɗan yankan yatsa manuniya ɗin nan, yankan farko, kadrul anmula, shi ake yankewa. Na'am.
Wannan take cewa ita ma su biyu ne a wajen mijinsu, ɗaya tana da 'ya'ya 9, uwar gidan kenan, ita kuma wannan tana da 'ya'ya 3. To uwar gidan tana da manyan 'ya'ya suna kawo mata abinci da sauransu, ɗayar kuma sai ta nema ta ba su. Shine take cewa wai babu laifi ta ɗau wani abin mijin ta saida saboda ta ba yaranta abinci?
Baya kawo wa yaran abinci ne?
Eh, baya ba su.
To an yi masa magana bai yi ba?
Bai yi ba gaskiya.
Akwai wani uzuri da ya faɗa na ƙin yi?
Ba wani uzuri kawai.
To ya halatta ta ɗauka ta ciyar masa da 'ya'yansa, tunda ai dama hakkinsa ne, aka kuma biya masa hakki da hakkinsa. Idan har ba a sanar da shi ba, aka yi haka ɗin ba a yi laifi ba, tunda ba lalle ya bari ba, wataƙila zalunci yasa yake yi. Amma dai a bi hanyar da za a sa ya yi musu ta hanyar raɗin kansa da ruwan sanyi, shi ya fi alkhairi akan a ɗauki kayansa bai sani ba, kar a samu matsala daga baya, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wata mata ce da mijinta suna zaman lafiya, wai sai matar ta yi ɓari, mijin sai ya kai ta gidansu, to har ta yi kwana 40. So sai mahaifiyarta wai ta ce mata ta zaɓi ko mijin ko ita, wai saboda sirikin baya bata kuɗi. Shine take tambayar shawara za ta zaɓa.
To ina mijin yake?
Ya iya zo ya ɗauke ta, ko dai ya zo zai zo ya ɗauke ta in an yi 40 ɗin ne, to amma uwar ta ta ce ta zaɓa ko.
A ba da haƙuri a je a yi wa mijin magana zai ɗauki matarsa, ko kuma abin ya gagara ta tattara ta bi gidan mijinta. Tunda magana ta gaskiya ba a ce idan mace ta haihu iyayenta su je su ci gaba da kulawa da ita ba, shi mijin ne dai zai ɗauki nauyinta.
Yiwa ya kai ta ne, bari ma ta yi 40 ta yi.
To kaga wannan akwai rauni gaskiya, kar amma dai kar a kashe auren.
Sirikar ce ta ce wai ta zaɓa.
Sirikar ko uwarta ko uwar mijin?
A uwarta, sorry, uwarta.
Yawwa, uwarta ne, a bata haƙuri.
Mahaifiyarta.
A bata, malam auren nan fa yana da wahala yanzu. Auren nan yana da wahala. Kar ta je ta kashe mata aure ta zo ta jefa ta cikin zawarcin da ba ta san ranar abin nan ba. Ai haƙuri, a bawa mijin nan haƙuri, a rarrashe shi ya dawo ya zo ya kula da hakkinsa, ya ɗauki matarsa, ko ta haɗa kayanta kawai ta koma gidan mijinta, ba uwar haƙuri.
Wannan take cewa tana son sana'ar wai advert, talla ne haka, za a dinga ɗora muryarta akan products haka, akan wasu kayayyaki, sai ta yi bayani, tana musu talla tana bayani. Shine take tambaya ya halatta a musulunci?
To malamai dai sun ce zance mafi inganci muryar mace ba al'aura ba ne. Muryar mace ba al'aura ba ne, amma sai dai inda zai zama fitina kuma. Inda zai zama fitina. Ta yi ƙoƙari ta yi, amma kada ta yi gwalangwaso a ciki, kada ta karya murya, kada ta yi abin da za a yi sha'awar muryarta. Amma don ta yi magana kawai a ji sautinta, wannan ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala alam.
Wannan take cewa mijinta baya yin sallah asuba sai rana ta fito, amma sai ya ce wai idan sun yi sallah asuba idan sai ta je ta gaishe shi. Ita kuma sai ta ce tunda baya gaida Ubangiji ita ma ba za ta gaishe shi ba.
Ba komai.
Take cewa ba ta da laifi.
Ba tana da laifi. Shi ta bar shi saban Allah da ya yi shi a karan kansa. Zai je game da Allah. Ita kuma nata hakkin ta je ta gaishe shi, nasa hakkin na ta gaishe, ta je ta gaishe shi, ba komai, ba dan halinsa ba. Duk da dai cewa bai cancanta ba ya samu wannan gaisuwar. Bai cancanta ba ya samu wannan gaisuwar. To amma dai kada a yi laifi guda biyu, shi ya yi laifi kuma ita ma ta yi laifi. Ta yi haƙuri. Mazan zamani kenan, sai dai addu'a Allah ya sauwaƙe. Dan sallah da rana bai zai sallah da asuba ba, Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa mijinta ya mata Allah ya isa, ita ma ya ce Allah ya isa idan ta yi planning, kuma gashi ta ce ‘yarta watan ta 6, ta ce duk ta rame saboda shayarwa ga ciwo, tana tsoron wani cikin ya shiga, shine take neman shawara.
Ta rabu da shi ta je ta yi planning ɗinta kawai. Yawa, ta rabu da shi ta je ta yi planning ɗinta. Ai duk abin da ka gane ka'ida, masu tambayan su gane, duk abin da mutum in yayi shi zai cutu. Shari'a ba ta goyon bayan kai ka biya wa wani buƙatarsa kai ka cutu. Wannan wani kuma ko uba ne ko uwa ne, tunda za ta cutu kuma ɗan zai cutu, Ko ya yadda ko bai yadda ba, ta je ta planning ɗin ta kurin. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe, muna neman afuwar Allah. Muna kuma roƙon Allah ya ba mu marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiyar mu kuma Allah ya tsare musu lafiyar su.
Amin, amin.
Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.